Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Sunana Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, wannan wonderful moment ta kai. Mu muku alkawali cewa za mu zo mu kawo muku a special delivery presentation between Kibla FM da kuma wata baiwan Allah, a very strong woman with passion, wanda yake passionta is to push the youth to do good. Women and men, tana inspiring su through wonderful method. Social media tana using su, Facebook musamman, tana use other avenues, WhatsApp, wato ta advance in using this technology to send out those wonderful messages ya reach to folks in the United States, garin da Kibla FM take ciki, da kuma Canada, United Kingdom, Europe, South America and the world as a whole. Tana tare da mu a wannan lokaci. Ya sunanta? Ita ce Saida kuma Hajiya Fatima Magaji Musa, tana join mu live from Borno State, Nigeria. Wannan lokaci kuma ku duba, wasu mutane duniya sun kwanta, amma ajiyar nan tana nan tsaye domin me? Ta amfanar da mutane kan wani very intelligent question da kuma topic. Gabanin baku wannan topicin nan, za mu sallama with Hajiya Fatima Magaji Musa. Ina ce mata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Hajiya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Brother Fuad.
Masha Allah, Hajiya, muna murna jin muryan ki on Kibla FM. Muna fata da ke da family kuna doing very well.
Alhamdulillah, kowa na cikin koshin lafiya da izinin Allah.
Masha Allah. Hajiya, waɗanda yake sun san ki sun tun sun gane based on muryanki da kuma ladabin da ke cikin muryan and the way you handle yourself, wasu sun tun sun pick up wannan intelligence da. Amma akwai wasu da suke sauraron mu cikin garin mu United States, yan Europe da yan Canada, South America and Africa, Ghana, Nigeria, wurare suna son su gane in brief wane ne Hajiya Fatima Musa Magaji wanda ke base daga Borno State, Nigeria. Ina so a doki mintoci 2, 3 a muna bayani wanga baiwan Allah da take inspire youth, take pushing su to do great things, to strive for greatness. Wane ne wannan baiwan Allah? Hajiya, a taimaka muna, bismillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, sunana Fatima Musa Magaji. Ni dai haifaffiyar 'yar cikin garin Maiduguri ce, an haife ni a Maiduguri, iyayena suna Maiduguri, na yi makaranta a kuma makaranta da ake cewa Shehu Garbai Primary School, nan na yi primary school ɗina, sai na je na yi secondary school ɗina, wato JS 1 to 3, a Federal Government Girls College da ke Bida, which is Niger State. Na dawo saboda nisa, a lokacin yayi nisa daga Maiduguri zuwa Bida, Niger State. So aka dawo da mu Federal Government Girls College Potiskum, wato Yobe State. Na je na yi kuma remedial program na shekara ɗaya a Borno College of Legal and Islamic Studies. Then ana ce mishi Bokolis, amma yanzu ya zama Muhammad Goni College and Legal of Islamic Studies, something like that. A cikin garin Maiduguri shekara ɗaya remedials. Nan kuma sai na wuce University of Maiduguri, a nan na haɗa degree ɗina in library science. Alhamdulillahi, ina da aure da yara huɗu, kuma ina zaune a cikin garin Kaduna da ke Nigeria. Alhamdulillahi. Kuma ina so in use wannan medium ɗin in yi wato in jajantawa mutanen garinmu, musamman mutanen Borno, Yobe, Adamawa, duk dai wannan yankin da wannan jarabawa na abin da aka sani da Boko Haram ya same su, ya same mu duka. Ina ma Allah roƙo Allah ya kawo mana sauƙin wannan abu, alhamdulillahi. Har ila yau ina so in jajanta wa iyaye, musamman wanda aka ƙwace musu 'ya'ya, wato da maza da mata, da 'yan makaranta da wanda ba 'yan makaranta ba, wanda aka sace su. Ina roƙon Allah ya sa duk halin da suke ciki Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo musu mafita, Allah kuma ya dawo da su gidajen iyayensu. Su kuma iyaye, Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya da danganan wannan abu da ya faru. Sa'annan abin da ya faru ma a kwanakin nan, wato na Yobe State, na Dapchi, da aka je aka kwashe 'yan matan nan, ina roƙon Allah, Allah ya sa duk inda suke Allah ya kawo musu sauƙi, Allah ya kawo musu mafita, Allah kuma ya sa 'yan matan nan a su koma gidajensu. Alhamdulillahi.
Masha Allah, mun gode Hajiya Fatima, Allah ya saka miki da alkhairi.
Kuma Allah ya karba wannan addu'a da kika yi towards those innocent victims. Kibla FM muna murna kwarai da muka ji muryanki a wannan lokaci.
Amin, ya Allah.
Waɗanda kuke sauraron mu kuma website na Kibla FM, www.kiblafm.com, akwai resources, sannan kuma akwai contact details so you can become a part of this presentation. Ana bukatan ku kuma ku zo ku saurara wannan great words of wisdom da zai fito bakin Hajiya. Hajiya, akwai mutane da dama duniya, maza most especially, waɗanda yake suna cikin wato state of fear in ya zo wurin women empowerment. In aka ce wai a karfafa mace, wasu abin da yasa suke tsoro, wai in mace ta yi karfi, wasu su suna zuwa su mada mazajensu wato doki na hawa, sai su hawo shi suna ta wato, shi yasa wasu suna tsoro wannan abin. Amma wasu kuma suka ce wai akwai ways da za a empower matan nan without mace ta become a dangerous person to live with in the house. Wai akwai hanya, wai akwai ways around. Ke kuma kina da passionate ya zo kan wannan field, kina research, kina observe ababen da ke gudana zamaninmu da kuma women empowerment, gidan aure ne, professional aspect ne. Hajiya, mazan sun bude kunnuwansu on Kibla FM, da ni kuma ciki ina so a share muna wannan great point. Sannan matan nan kuma su kuma sun bude kunnuwansu, suna son su ji menene ya kamata su kuma su understand, domin two way street ne, mazan na firgita, matan na kuma suna demand wannan karfin na. Hajiya, duniya ana tauraron ki on Kibla FM. The next 30 minutes ki muna magana, ya so mun doki two or three phone calls a muna bayani. Bismillah, Hajiya.
So alhamdulillahi, ka ɗauko magana babba musamman a wannan zamani da muke ciki. Women empowerment ba wani abu bane mai ƙarfi, iyaka kawai mata su zama suna da sun yi acquiring skills, wato suna da wani ɗan sana'a da suka sani suka iya don su taimaka wa kansu da kuma 'ya'yansu da kuma duk inda ya kamata su taimaka. Sai kuma maganar ilimi, ya zama mace tana da ilimin da za ta kula da kanta a rayuwanta na duniya da kuma musamman a rayuwanta na lahira. To, maza suna tsoro. Na farko, me yasa maza suke tsoro? Kada mu manta, Brother Fuad. Allah da ya halicce mu mu mata, Allah subhanahu wata'ala daga jikin ɗa namiji ya ciro mu. Ma'ana shi ɗa namiji wannan a sama yake da mu. Kuma Allah ya ba da dokoki da ya shimfiɗa wajen in za a nemi matar aure. Me aka ce? An ce za ka iya zaɓen mace saboda kyawunta, saboda asalinta, iliminta da dai sauransu. Aka ce kuma da addininta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to mafi alheri ku auri mace saboda addininta. Brother Fuad, maza nawa suke auren mace saboda addininta? Kaga mistake number one na farko kenan. To dole ne ya zama in baka auri mace saboda addininta ba, dole ka yi fargaba don ta zama empowered. Saboda duk macen da take da addini a gidansu ta taso an nuna mata tsoron Allah, ko masu arziki ne ko ba masu arziki ba ne, bottom line is a gidansu an nuna mata Allah shine Allah, ga abin da Allah ya ce a yi kibi, ga abin da Allah ya ce kar a yi kar kibi. To wallahi ba empowerment da koma menene za ta zauna tsaf lafiya lau a cikin gidanta. Idan muka yi koyi da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a kullum ana so mu yi koyi da irin waɗannan mata, she was a business woman, ko ba haka ba? Ya zamanto shi yake kula da businesses ɗinta. Bata taɓa mishi cin mutunci ba, a kullum girmama shi take, tana ɗaukaka shi, ko ba haka ba? Haka zalika idan ka zo a zamanin mu nan akwai mata da yawa zaka ga mazajen su ne suka ɗaura akan businesses ɗin da za su yi, saboda menene? Sun taso cikin gidan tarbiyya, ka gane? So ba sa wa mazajen su rashin mutunci. So ni to me, idan har namiji yana tsoron wai matarsa wai za ta fi karfinsa in ta zama empowered, to tun asali ba a bi tsari wajen neman aurenta ba. Amma duk da haka akwai yadda za a yi correcting. Mu koma ga Allah. Wallahi idan muka duba duk wannan matsaloli da muke samu, saboda mun nuna mu fa we can deal with our problems, mun manta cewa duk abin da za ka yi, ka nemi mafita wajen Allah, ka nemi zaɓi wajen Allah. Na farko kenan. Yes, I believe with masu maza da suke cewa matansu za su fi ƙarfin su, ƙwarai da gaske. Akwai wani hidden agenda wanda already it's there. Ana so ne tunda an san cewa mata sun fi yawa a duniya, kuma yanayin mace Ita mace tana da rauni. Mace ne son abu kyale-kyale ne. Mace yanzu abu kaɗan, yanzu fa za ka ga mace fa da girmanta ta kai sa'a ta fa, amma sai ka ga wani yana ce mata baby baby, sai ka ji tana wani murmushi, tana jin daɗi, tsofe tsofe da ita. Saboda mace haka take, tana son a riƙa tausasa mata zuciyanta. Now dole ne idan mace ta zama empowered, in har dai a namiji bai tsaya a matsayinsa namiji ba, to reni zai shigo. Me nake nufi da namiji bai tsaya a matsayinsa namiji ba? Kana magidanci, dole ka je ka nemo ka kawo abinci, sutura, muhalli, ilimi, lafiya, everything yana ƙarƙashin ka. Idan har ka ce za ka yi rauni a wa'annan major basic ɗin needs and priorities na rayuwa na gidan aure, to wallahi dole raini ya shiga tsakaninka da mace. Wacce ake mata maya aka ƙare. Kaga namiji zai mata komai, ya sa ta komai, ga kayan alatu, ga komai, amma duk da haka ta ga daman bijirewa za ta bijire. Dalili, mu ma 'yan adam ne, muna da veins, jini na yawo a jikinmu, kuma yadda jini ke yawo haka malamai suka yi mana bayanin haka shi ɗaurin ɗinka into doing abin da ba shi ba. So ni kiran da zan yi wa maza ba maganar empowerment ne ba. Na farko, za a nemi aure, a nemi mace saboda addininta. Na biyu, ka tsaya ka sauke duk wani nauyin da Allah ya ɗaura maka. Kai, idan aka zo maganar sutura ne, akwai sufa 40,000 da wani abu, 50,000 da wani abu, akwai ta 2,500. Idan ƙarfin ka zai na 2,500 ne, ka sai mata. At least ka sai mata, ka mata, ka kawo kuɗin ɗinki ka bata, ka kawo kuɗin sabulu ka bata, ka kawo kuɗin kitso na zuwa salon ta kitso ka bata, ka kawo kuɗin lalle ka bata. Ko Allah sai ba kai wayannan abubuwan ba, mace ce dole ta sa lalle, dole ta sa turare, ta ji kanshi a gida, dole ta yi kitso, dole ta yi kyau. Idan baka bata ba, wa zai bata? It means dole ta je ta nema ta yi ko? To kaga dole raini zai shigo. Magana na uku, Brother Fuad, ba zan manta ba, mu da muka taso, mahaifina na san cewa ƙarfe 3 na dare, ƙarfe 2:30 ya riga ya tashi, ya ta nafifili, ya ta nafili har lokacin zuwa masallaci ya tafi. Mahaifina ba zan iya tuna maka wai yau ya yi sallah a gida ba. Wai a gida wai ya yi sallah, ni ban taɓa gani ba. It is always in the mosque. Ba zan iya tuna ba, ma'ana ko bai da lafiya, in ba da ya kwanta ba, he is always going for jami'i. Ka fahimci abin da nake nufi? Mahaifina idan ya ga babu ruwa a buta, to nan ka za ka ga fushinsa. Idan ya zo ta da asuba ya ga ba ku tashi ba, nan za ka ga fushinsa. Ma'ana maza su riƙe addini, maza su riƙe ibada. Mace ɗaya wannan, mace ɗaya wannan, idan baka da addini a jikinka, baka da ibada, ba za ka iya riƙe ta ba. Not to talk of ka haɗa su su biyu, a ce uku, bare a ce huɗu. Kar ka manta ita ne fa za ta yi maka tarbiyyan 'ya'yanta. Sannan kai ga kanan sallan baka riƙe ba, masallacin baka je ba, abinci, Brother Fuad. Namiji fa idan ya fita sallah, ga masallatai ko ta ina, all he need to is to put a prayer mat in his car da ɗan ƙaramin keg ɗin da zai ɗan za ruwa, lokacin sallah ya fita ya alwala ya kai, ko a gefen motan ka zaka iya shimfiɗa sallah ka kai sallan ka. Amma ka ga namiji wai ya dawo gida yana tariku salati, sa'annan kuma namiji bai sanya ta da matar shi sallan asuba ba. Kai, mafi akasari ma ka ga mace ita ke tada miji ya je sallan asuba. Ko Allah sai ya mace ba za ta zama empowered ba, za ta fi ƙarfin ka. Wallahi tallahi abin da ke ƙara mai gida ƙwarjini ya zama ya riƙe ibada. Kuma a sallan ka zaka gaya ma Allah, Allah kai ka bani amanan wa'annan, Allah ka bani ikon riƙe su. Shi yasa zaka ga gidan da namiji yake tsaye, ina nufin mai gida ke tsaye, ba empowerment ba, ba masters gare ki ba, ba PhD gare ki ba, zaka ga tsaf ya riƙe gidan shi saboda ya sauke nauyin da Allah ya daura mishi. Ka gane, ya yi ibada yadda Allah ya ce, sannan kuma tun asali ya nemo 'yar gidan mutunci, ma'ana wanda tarbiyyarta bisa addini. Na uku kenan. Barin dawo ɓangaren har ila yau, kar in manta. Wani zamani da muke ciki, Brother Fuad, maza, I'm sorry my brother, say ku yi haƙuri da ni, we're trying to make things right here. Ba su san su yi complimenting matansu ba. Ta yi kyau, ka ce mata ta yi kyau. Mace fata wallahi talla ina jin wani wa'azi wani malami ke faɗi, ya ce idan ma baka ce mata ta yi kyau ba, za ta zari linta ne ta shiga makota, at least dai wani ya ganta dai ya kalle ta dai, ko bai ce mata kuma ba, ta san an yi appreciating kwalliyanta. Ka nuna mata ka you appreciate it. In ta yi maka kitso, ka nuna mata you appreciate it. Abinci ya daɗi, ka nuna mata. Ba wai ya zamanto a yi ta mace faɗa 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 ba. Na sha gaya wa maza da na sha gaya posting a page na.
Maza da suke auren mata ƙanana, don mu yanzu mun girma, abin da ya rage mana jikoki ne, kuma very soon insha Allah, in muna da rai da lafiya, Allah ya ba masu albarka. Wai a ce namiji yana tare da matarsa, wai in ta yi masa laifi, eh, Brother Fuad, sai dai ya fushi, ya tafi, ba zai mata magana ba, ya cin abinci. He will leave, zai tashi da safe ba zai mata magana ba, tana mishi magana yana wani shishan kanshi. Ta dafa abinci, in ya gida ma ya kici. Ya taso from work, he's supposed to be at home magariba, a'a, sai dai ya tafi inda zai je, ba zai dawo ba sai ƙarfe 8, ƙarfe 9. Da ya zo ya kwanta ya bacci. Why the emotional trauma? Why? An cire mace daga gidanta, daga gidansu, da ƴan uwanta da iyayenta sun saba su yi cracking jokes, su yi faɗan, su shirya, kawo so ta zauna da kai. Don ta maka laifi shikenan sai kai ta mata fushi. And the worst of all is wannan masifa, wannan bala'i da muke da shi, wannan waya. Kaga namiji ya tsaya akan waya ya chat da wannan, ya chat da wannan, ya chat da wannan. Of course, I tell my fellow women not to go through their husband's phone saboda bala'in da ke cikinta. A musulunci dama an hana bincike, an hana bincike na farko kenan. Na biyu kuma, shi namiji dama sama yake da ke, so kada ki ɗauki wayansa. I always tell my fellow women not to do that, but that does not give maza su riƙa chatting da kowace. Ki ga namiji yana murmushi yana chatting da wata, ko ki ga yana ba ta haƙuri. Wallahi a yi hattara, wata ma ƙila matan wani ne. Wallahi a yi hattara, wannan fitina ne da bala'i na zamani, Brother Fuad. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ikon gyara. Dukkan mu muna da namu flaws, ina da nawa dubbai. A kullum roƙon Allah nake ya bani iko in gyara, addu'a na kenan. Bari in dawo ɓangaren fellow sisters ɗina. Wato wani abin da ake kira feminism, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato yadda na fahimci feminism, ko sun gano cewa musamman mu, bari in ɗauko maganan addini, babu addinin da ya ba wa mace matsayi da daraja irin addinin musulunci. Suturanki, yadda za a kula da ke daga ma gidan iyayenki, yadda miji zai kula da ke, yadda al'umma za su kula da ke. Da suka gane, sai suka ga to ya za a yi su rusa mu, sai suka fito mana da ɓangarori da yawa. Sai suka bullo ta flaws ɗin mazajenmu, wanda as human beings dole muna da rauni. Ka fahimce ni? Sai a ce wai da ba a barin mata su je makaranta, so yanzu zance dai, you understand, agreed, mata su je makaranta, mata sun je makaranta, ana ta zuwa makaranta, muna nan muna ta karatu kaman ba gobe. Da yadda muke karatun da haka muke karatu akan maganin auratayya, wallahi da za a samu sauƙi cikin marriages. Fine, kada ka manta mata yawan mu ya fi na maza yawa. Sai ya zama mata suna karatu. Yanzu haka idan ka bincika ka ga mace na da digiri, mace na da masters, in ka bibiya kila mijin a digiri in ya tsaya. You understand? And idan aka zo ɗaukan aiki sai ka ga ta samu matsayi, ka ga ta fi shi. Idan aka zo kamfani downsize, kora mazan ake kora, ita sai a fatta. Idan kuma tana nan kan ka sani ta yi rising to wani position, shi yana ƙasa. Yare ne ba zai shigo ciki ba, yare ne ba zai shigo ciki ba. So ina kira ga irin waɗannan matan da don Allah don annabi mu kama kanmu, mu riƙe mutuncinmu a matsayinmu na mata. Mutuncinmu when it comes to kalamanmu, when it comes to ɗabi'unmu, when it comes to cuɗanyanmu. Don Allah don annabi mu riƙe mutuncinmu. Kuma ba wani abu zai ja mana haka ba sai dai idan muka roki Allah ya ba mu iko mu riƙe mutuncinmu. Don wallahi ga evil forces ɗin nan ta ko'ina, ana nema ne a jaki ta kowane irin hali ki yi abin da ba shi ba. Ka fahimce ni, Brother Fuad? To matsalan da ake samu kenan. Ina so in yi kira da sisters ina, musamman wanda muka yi boko. Alhamdulillah, boko mun yi, we went to the best schools, alhamdulillah, and we're still doing that. But we shouldn't forget that we are fortunate to be mothers. For those of us who are mothers, we are fortunate to be housewives. For those of us who are housewives, we are fortunate to be women. We are people's daughters. To mu riƙe mutuncinmu. Na sha faɗi, idan ba a ce da ke matar wani ba, za a ce miki ƴar wani, ko kuma a ce miki maman su wani. So idan baki riƙe mutuncinki ba, to nan za a samu matsala. Kada mu manta, doesn't mean because we are mun yi boko Muna aiki, sai ya zama kuma gidan mun yi abandoning ɗin shi. Wato wani abin takaici, idan muka duba sai muga cewa yanzu gidaje are empty. Homes with wives are empty. Ba wai an saki matan ba ne fa, ba fa sun rasu ba ne fa, mata suna nan da ransu, amma ina, they are always never around. Yara from school to Islamiyya, Islamiyya lesson teacher, hatta summer holidays, hatta hutu, yara ana kai su lesson saboda mothers are never around. We have made our children to be orphans while we are still alive because we are too busy. Idan ba official aiki ba, personal aikinki, biki, suna, har rasuwa. A je a wuna a zauna, all sort of unnecessary outings. Sai ya zamanto the most precious things that can happen to us, which is our children. Unfortunately, whether subconsciously ko kuma mun sani, we prefer to leave them with complete strangers who are uneducated. You understand? Most at times ill-mannered. Sai mu ba su da su. I'm talking about house help, so-called maids, masu aiki, sai mu bar 'ya'yanmu da masu aiki. Brother Fuad, akwai wani abin takaici. Brother in-law na muna zama tare. Ya zo yana ce min, "Anti," na ce, "Na'am." Ya ce sun wuce wani gida a Barnawa. Ya ce wallahi daga ganin ta kasan house girl ne. Yaro ya ishe ta da kuka. The next thing she did was just ta fito da mamanta kawai ta sa ma yaro a baki don ya mata shiru. Oh Allah sake. I know most women suna fita saboda we have to do what we're doing, what we have to do. I know. If given the choice, of course, you will stay at home. I know. But still, we need to prioritize our outings. Don Allah, don annabi, masu aiki ba iyayen 'ya'yanmu ba ne. They are helps. They are not the wives or the mothers. You are. But unfortunately, muka kwashi major roles mu as mothers, major roles mu as wives, muka bawa mai aiki simply because we're going to pay her at the end of the month or the year or whatever. Fi sabilillahi, fi sabilillahi. Jama'a, ya yaranmu ba za su riƙa facing sexual molestation ba when we are never around? And who told you maza kawai ke molesting mata? What about the girls? What about the female housemates? Ba ki ganin suna molesting 'ya'ya? How will you know when we're never around? We're never around. Fi sabilillahi, dole mu gyara. Yara, they need us. Our husbands need us. Dole mu gyara. Wallahi tallahi, duk ɗan da ya taso da uwarsa tana yawan zama da shi, zaka ga tarbiyyarsa ma daban ne. Daban ne. Madadin mu zauna a kullum we complain, maza ba su mana. I know. If we're going to talk about men issues, I can spend 5 hours talking about men issues. I can do that. People call me, people message me, I have my own. But likewise, we also have our own issues. Is it because maza ba su complain? Dan mu muka fi complain. So what I always tell mata 'yan uwana is forget about the flaws. Concentrate on how you can make things right. You cannot change somebody, but you can change your reaction towards that person. Kuma wallahi, idan har kin haihu, ki gode ma Allah. I know it's not easy because the expectation we have before getting married, irin already muka kalli fairy tales, muka kalli Indian movies, most especially Indian movies, you know, the main Pyar Kiyas and so on, Dil To Pagal Hai and so on. They, during my own time, we were always irin we wanted that. Unfortunately, da muka shigo muka ga ashe ba haka ba ne. Ba wani rawa da mace take da namiji a lambu, duk ƙarya ne na fim. Bare yanzu ga Indian series, yanzu ga Korean series, all about all those fake love. So we need to understand that expectation ɗinmu towards marriage is very high. We have to lower our expectations. Ba kuma wayonmu ba ne, ba saninmu ba ne, dole sai mun koma ga Allah. Idan muka yi sallah mu roƙi Allah, ya Allah, kai ka haɗa ni da wani, kai ka sa zai zama mijina, kai ka sa zai zama baban ‘ya'yana. Ya Allah, kaza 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 da yake yi bana so. Allah ka bani ikon dealing da wannan abu, abin da ba zai bari ba, ya Allah ka bani iko in kau da kai.
In manta da shi, ni kuma ya Allah ka bani iko in riƙe mutunci na, in kama kai ina, in yi playing role ina as matar gida. Role ina as matan gida includes house chores, taking care of the husband, taking care of the children, and of course, a major thing is mother. Idan aka ɗauko zancen mother in-law, most of us irin da Allah, but to be honest, we need to understand that shi miji aljannan na ƙarƙashin ƙafan mahaifiyarsa, sannan ke kuma aljannan kina ƙarƙashin ƙafarsa. So ni shawara da zan ba ma ‘yan uwana mata, when it comes to in-laws, I said it and I'll keep on saying it. No matter how you're going to oppose to what I say, I will tell you. Tsakaninki da su, biyayya. Wance, eh, muna son abu kaza, okay, to gashi in kina da shi, in baki da shi ayya ku yi haƙuri, ba ni da shi. Wance, muna so ki mana kaza, an za ki iya, to shikenan bari, in ba za ki ayya ku yi haƙuri, kin san ina fita ban nan ba zan iya ba, an wuce gurin. A kullum tsakaninki da su ki roki Allah ya shiga tsakaninki da su. Sa'an nan su kuma in-laws, to kowa ya sani akwai ranar kiyama, da abin da kai in alkhairi ne za ka gani, in sharri ne ma za ka gani. Bottom line, leave your brother's wife alone. Let her be with her man. Go and face your own man. As for mother-in-law, to uwa, ki yi haƙuri, ɗa ya riga ya girma, tsakaninki da ɗanki, da abin da ke so shi ki kira shi ya zo, ba ke ki je ba. Sannan ki roƙi mishi Allah, Allah ya bashi ikon yin abin da ya dace, ki yi mishi addu'a Allah ya bashi sa'a, a samu aljanna nan a rabu lafiya, da Allah kowa ya fita harkan juna. Now, on the issue of women empowerment, still, I have no problem with women empowerment. Alhamdulillah, I'm empowered. I'm a teacher. I teach in a girls' secondary school. Sannan kuma ina ɗan ƙananan a saye da sayarwa na. Mahaifiyata has always been a teacher all her life, sannan kuma tana ɗan businesses ɗinta. So as you can see, I come from a family of women who have been empowered. I have my aunties who are suma, they are well empowered, alhamdulillah. But that did not stop my parents, my aunties, from respecting mazajensu. So kamar yadda nake faɗi kullum, a matsayinmu na mata dole ne mu yi respecting mazajenmu. Now, still on empowerment, kada mu manta mu ko a al'adance ita yarinya idan tana tasowa zaka ga ta iya su kitso, when it comes to gyaran jiki haka ana koya mata, when it comes to yin su a irin turare and so on and so forth. So dole ne we should inculcate that in our children, our daughters. Ya zama while going to school they are still learning a skill, one or two, three other skills. Ba zan manta ba, akwai makociyar mu Mama, she's from Sudan. Mama is the woman I would love to be, because har yanzu ban zama kamar ita ba. Mama mace ce wanda idan ka zo maganan girki, she's from Sudan. So duk abin girki ta iya, gyaran jiki ta iya, ɗinki ta iya, gyara wannan. In fact, she virtually knows almost every skill. Not all, but so many skills. So what I noticed from mata daga wurare kamar su Sudan, N'Djamena as in Chad, sai ka ga abubuwa da yawa ana koya musu. Ba wai kawai suna zaune ne a gida a ita gulmace gulmace tsare-tsare ba, a'a, shi yasa ire-iren wa'annan mata sai ka ga riƙe miji ma daban yake. Shayi wannan brother Fuad za a ba miji shayi, sai an sa masa garimbal da kanamfari, sai an sa masa, a sa masa citta, jinja, just ordinary shayi wanda zai ba da ƙanshi, zai ba da lafiya. Ina ga sauran abinci, kaga an shirya an girka, hatta gurin da zai zauna ya ci abincin nan baka ga yadda za a ƙawata shi ba, ya miji ba zai ga darajar. To amma mu all in the name of empowerment, mu dai kawai da safen mu fita a gan mu a babban mota, gobe mun tafi workshop nan, jibi mun tafi workshop can, all agreed. But have you taken care of your home? Have you done that? What about your children? Do you even know what their favorite subject is? Wace auntie as a school teacher suke yawan magananta? Homework ɗinsu yaushe kika zo na kika yi musu homework, my sister? Wallahi, we have to be very, very careful idan ya zo maganan empowerment. We just have to be. Because idan ba mu yi hankali ba, to daga nan ne za mu fara cuɗanya da mazan wasu, daga nan ne astaghfirullah wa iyazu billah, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye.
To Ubangiji Allah, ni a kullum ina nuna wa mata cewa dole mu riƙe matsayinmu as uwaye, dole mu riƙe matsayinmu as mata. Ina fata ba za a yi misjudging ina ba. I am not against anything empowerment, but come to think of it, the so-called empowerment we're always agitating for, what a man can do, a woman can do better. Who said so? Why are we fooling ourselves? We have our own things we can do better. They have their own things they can do better. Kowa da nashi. Kowa da nashi da yadda Allah ya mu, amma wai sai a nuna mace ke saman namiji. Yaushe aka fara wannan? Ba ku gani yana daga cikin matsalolin da muke samu a gidajenmu, matsalolin da muke samu a cikin al'umma? To ni dai a kullum a kullum ina nuna wa mata cewa dole ne, dole ne a matsayinmu na uwaye mu riƙe mutuncin. Yana daga cikin illolin da aka yi mana, kamar yadda na faɗa, na ce an using flaws ɗin mazajenmu aka samo mu. Why? Because mu mata, we are the easiest weak link. Ta mu ne za a iya penetrating a haifar da duk wani problem ɗin da zai ja mana matsala a cikin al'umma. Ni dai a kullum ina gaya wa mata, ilimi, dole mu nemi ilimi, amma kada mu manta mu nemi ilimi har da na addini, kuma ba wai neman ilimi ba, dole ne mu zauna mu yi amfani da ita. Idan muka duba yanzu, yes, empowerment is very good, but kamar yadda na faɗa, dole mu riƙe matsayin aurenmu. Wato abin da na lura yanzu, al'umma, matsalolin da muke da shi a auratayya yana da nasaba da rashin sani. Mun fi focusing more on how to get the woman empowered, which is a very good aspect when it comes to zaman aure, but we need to make the women, the daughters, understand that akwai a biyayya, tarbiyyan zaman aure da zai taimaka miki. Ha'a, ina na Asiya da Fir'aun. Fir'auna da ya ce ma shi gaba ɗaya ma kacokan shi ne Allah, amma Allah ya ba ta iko ta iya ta zauna da shi, ta zauna da shi. Duk mazan gari, baby boys, in aka zo sai an yanka su. But when it came to Asiya, da ta ga Annabi Musa ne, ta ce a ban mata wannan, ya ban mata. That is how strong a woman is a wajen mijinta. Idan kika yi wa mijinki biyayya, kika gyara komansa da Allah, kika sauke nauyinki da Allah ya ɗau, nauyinsa kenan da Allah ya ɗaura miki, ke zaki kika sauke, cikin ikon Allah sai kiga Allah ya ɗaura ki akan shi. Bari in gaya muku wani abu, my dear sisters. A kullum za a ce mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Haƙuri yakan sa mace ta zama mai ƙwarjini, ko ba in ma shi bai gani ba, shaidan ya blinding ɗinsa bai gani. Zaki ji ana matan wani, ai haƙuri gare ta, ai haƙuri gare ta, ai aljanna. Har maƙota zaki ji ana a wancan ai tana da haƙuri. Kuma daɗin haƙuri zaki gan shi a zuri'anki gabaki ɗaya. Shine zaki ga duk ƴaƴan da kuka ga suka yi albarka, ku je ku duba, ku bincika story, za ku ji ana cewa wasu wani, kun ga wahalan da ta sha? Yes, she was able to persevere, she was able to be tolerant, sai Allah ya kawo ta wannan matsayi da take ciki a yanzu. Ni dai a kullum zan yi kira ga 'yan uwana mata su sani cewa being empowered does not mean ki raina situation da kike ciki, har ma ki nuna mijinki in ba don kaddara ba. No, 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 no. Dukkaninmu Allah ya san me yasa ya haɗa ke da mijinki, ya haɗa ni da mijina muka haifi 'ya'ya. Allah ya san me yasa. Saboda haka mu yi haƙuri, mu riƙe matsayinmu. Wata za ki ga an ji an ɗauko ta daga riga, ko boko ba ta yi ba, ba ta yi islamiyya ba, kuma a kai ta cikin daula. Ki ganta gobe a wannan mota, jibi a wannan mota. Nan muna nan, maza za su je mai sunan garin nan kusa da mu, Nijar, a je a ɗauko kyawawan na masu gashi har baya su a gida da motar da direba da mai Kano a cikin gida, ga bohol ta nan ta can. Kenan kin yi digiri, kin yi waye, kin wa Allah sai je haɗa ki, sai ki zo ma da kyar ake fama kan wata ta ƙare ma duk kayan abinci ya ƙare. Haka Allah ya so, kuma haka Allah ya, kuma akwai hikima a cikin wannan zaman. Kada mu ce za mu duba wacce take da babban gida, a'a, ke da kike da a'a, kama kanki, ki riƙe mutuncinki. Mu roki Allah ya ba mu iko mu riƙe matsayin mu as uwaye. Ina gaya mana kullum, wallahi, a matsayin mu as empowered women, what we should do is, most especially those women who are married to rich men, don Allah, don Annabi, na roƙe ku, ku duba cikin unguwanninku, akwai mata ƴan uwanmu da suna nan duka duka jarin da take nema kila buhun gawayi zaki siyo mata da leda ki bata ta ɗaɗɗaura ta fara saida. Wata ma kila ko gyaɗa za ta saida or something or whatever.
Talk to your husbands. He should place them on loan scheme. Ya ba su mai 10,000, mai 5,000. This is what we should do. Ina magana makota, a cikin danginki, a cikin dangin shi akwai mabukata. Ki mishi magana, ranka ya daɗe, wani ɗin nan fa ya kamata kaza, akwai marayu. Allahu akbar. Bayan Allah, idan aka duba cikin yan uwa, cikin makota akwai marayu. Mu yi wa mazajen mu magana su ɗauki nauyin marayun nan, makaranta, abinci, health. Mu yi wannan gida da arziki da muke ta ƙoƙarin mu gina ta a duniya, jama'a, mu nema mu gina ta a life after, forever and ever. Ba wai ki ce mijinki yana da estate, yana da flat kaza. I know. Sai kaga an bar gida empty. Astaghfirullah, I'm not trying to express any inferiority complex here, but I'm just saying, as mata, don Allah, don Annabi, being empowered means kina da sense of reasoning inda zaki sa mijinki ya taimaka, zaki sa mijinki he should do the right thing. You shouldn't be self-centered. Don Allah, don Annabi, mata da yawa suna halin da ba shi ba. Nan yanzu idan ka fita da daren nan, za ka ga 'yan matan nan sun ci kwalliya suna tsaye waiting for somebody to come and pick them. And I ask myself, yanzu 'yan matan nan, they go for a stranger? Do they enjoy what they are doing? But there's nothing I can do because ba zan iya kiranta in ce mata ga jari ba, ba ni da shi. Amma wanda suke da shi da yawa suna wuce su. Ba wai mu zo na mu zagi matan wance tana kaza, 'ya'yan wane suna kaza ba, no. Na sani none of us will want to allow her husband to go and marry a neighbor whose husband died. Da yawan mu ba za mu yi ba. But at least what we can do is to make our husbands take care of her children. Take care of her. Fi sabilillahi, mata. I believe, and nawa tunanin, this is what empowered means. Being empowered makes you to earn skills inda zaki living a decent life wanda ba sai kin je kin mai da kanki, kin kaskanta kanki, kin yi roƙo a wajen wani ba. Don Allah, don Annabi, mata, kada mu manta ibada. Na yi magana da maza maganan ibada, mu ne masu rauni, dole sai mun gyara. Kuma ni I always say mun zo zamani ne wanda duk wani fitina da aka yi shi da, kada mu manta ya dawo. Ya za a yi mu kuɓuta? Roƙon Allah, kariya daga wajen Allah. So as women, dole mu nuna ma 'ya'yan mutum da mu mun fa zama da su, mun fi zama da su, mu nuna musu cewa Allah nan shi za a riƙe. Shirya kana so ka roƙi a kai faɗa zaki ma yaro, wallahi a zuciyar ki ce, "Ya Allah, excuse me, ka ga yadda yaro ne yake wannan hali, Allah na roƙe ka, ka taɓa zuciyar shi." Faɗa zaki mishi, ki faɗi haka. The problem we have here is sai muna ganin kamar wa'annan problems ɗin we can deal with them, but the real thing is we cannot. Dole Allah sai ya shige mana gaba a wani abu. We're human beings, for crying out loud. Muna da rauni. So ba zai yi a ce wai komai mun sani, komai mun iya ba. A'a, a'a. Mu roƙi Allah ya ba mu iko mu gyara halayenmu, mu roƙi Allah ya ba mu iko mu ba mu ‘ya'yanmu tarbiyya. It should always be part of our du'a. Mu roƙi Allah ya ba mu iko mu bi mazajen mu sau da kafa. Mazajen mu kuma da suke nan suke ta abin da ba shi ba, ya Allah ya taɓa zukatansu, ya taɓa zukatansu su daina. Kada mu manta akwai mata out there sun fi mu kyau, sun fi mu asali, sun fi mu ibada, sun fi mu sanin ya kamata, amma Allah bai ba su ɗakunan aurensu. To wannan kaɗai ya kamata mace ta gode ma Allah. Su ma ire-iren waɗannan mata, ina roƙon Allah, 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 ba abin da ya kai aure daɗi, na faɗa kuma zan ƙara faɗa. Ba abin da ya kai aure daɗi, saboda aure abu ne mai daraja. Duk wacce take neman ɗakin aure, ya Allah ka ba ta ɗakin aurenta. Idan rabo na da nisa, ya Allah ya ja mata shi kusa ta samu ta tafi ɗakinta. Don Allah a yi mun haƙuri, I'm just a human being like you. These are just my thoughts based on what I know, my experience. So dole na san zan yi kuskure. Abin da na faɗa a ƙila na ɓata ma wasu rai, a yi min haƙuri, a yi min afuwa, wanda kuma zai amfane mu, Allah ya ba mu ikon amfana. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum Wa rahmatullah wa barakatuh.
Wow. Just wow. Amazing. Amazing. I'm frozen, not freeze. Because abinda Hajiya Fatima Magaji Musa, wanda ta fito Borno State, kika fada on Kibla FM. I just wow. Banya in Putin shi anyway. Wow. Ga mutan duniya da ke saulara from cikin garinmu United States of America. Ga wayanda suke saulara daga Canada, ga yan Spain, United Kingdom, ga yan France, ga yan South Africa, ga yan Sweden, ga Netherlands, ga yan Belgium, ga Algeria, ga Libya, ga South America kuma Brazil, ga garukan, ga sunan suna saulara this strong words of wisdom na advice da ke fito bakinki, Hajiya. Muna ce mun gode. That's the first thing da zan fada, mun gode. Domin wata lokaci ana jin magana direct, a ji shi yanda ya kamata a ji, ba sugar coat muna wani abu ba, a sake maka shi raw, ka ji domin ka process. In kana da wani weaknesses cikin abin da muka ji, she mu zauna mu reflect, mu reflect, mu duba wannan advices nan yanda za mu ya mu put things together, domin na da fata cewa muna da time to make things right, ko ba haka ba, Hajiya?
Insha Allah, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Kuma ai baka san wani abu, Brother Fuad.
Na'am, Hajiya. Bismillah. A gaya muna, muna buƙatar wannan ilimi na. Bismillah, Hajiya. Boy, Hajiya ta shigo ASAP ta zo ta gaya muna, za ta kawo muna wani good point. Wani good point. Ina so mu ji. Hajiya, bismillah, a gaya muna wannan pointin nan. Bismillah.
Wato what I'm saying is, idan ka ga gyara, dole ne fa ka gyara. Because shi ɓata gari baya ma maka sallama, sai dai kawai ka ga yaro ya fara maka wani halin da ba shi ba. Yanzu let's take for instance the issue of drug abuse. Wallahi, Brother Fuad, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Almost every house, almost, if it's not in every house, then almost every family suna da drug addicts. What do we do about it? As mothers, of course, ba wadda za ta so ta ga ɗanta yana shaye-shaye tana kallon shi, dole zai dame ta. What are we doing about it? We have to pray about it, of course, number one. Number two, you have to act. Amma sai ka ga wai da yaro ya fara shaye-shaye, sai a ce ya fita ya bar gidan. Wani irin ya fita ya bar gida? Your own mess, you're sending it out for somebody else to clean it up for you? No. Ba za a goki cleaning maka up ba, sai dai a ƙara ɓata maka shi. So dole, dole ne ka riƙe wannan ɗa da addu'a. Da rehabilitation, most of all addu'a. Addu'a ne zai iya dan from what I counseling ɗin da yawa na je on workshops on drug abuse, I discovered that an ce 70% of neman shiriya, gyara, kai stopping ɗin wannan drug abuse, it has to come from the addict himself. So dole a matsayinki na uwa sai kin yi mishi addu'a, Allah ya shiga zuciyar shi, ya taba zuciyar shi, ya so ya bar wannan abu, and then other things can follow. Sannan kuma ina so in yi kira ga al'umma da kuma wanda yake da ƙarfin faɗa a ji, don Allah, duk wanda yake zai iya a ringa setting up ina irin voluntary rehabs, ko a wurin ku USA kuna da su da yawa, but a wurinmu ya zama ba wai wanda za a kai yaro forcefully ba ne, wanda shi da kanshi will walk up to that place and say, "I want to rehabilitate myself." Even if he tried and failed, he will keep on trying har Allah ya bashi sa'a. Ba wanda zaka ga an ɗore yaro in chains, an kai shi, an yi for if it's not ready to give up, most of them still come back after that so-called rehabilitation. So wannan dole sai an yi taking into consideration. Sannan 'yan matanmu, wayyo Allah, wayyo Allah. Kaga yarinya ta bugu ta zama out of control. And the worst part is anything can to her. It does happen to them. So wa'annan 'yan mata ni shi ya fi damuna. Can we have a voluntary rehab, a very something that is very abu dai da yake da ƙarfi wanda 'yan matan za a iya kai su a yi rehabilitating ɗinsu? Fi sabilillahi. Allah dai ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Amma kan matsalolinmu na al'umma, idan ba mu tashi mun gyara ba, Nobody else would do that for us. Ka san ma me muka fi, Brother Fuad?
Na'am, Hajiya.
Sai dai mu ta criticizing juna, negative perspective of whatever. Yanzu bari in baka misali. I make videos on Facebook. Actually, what happened was I started with TV production. Unfortunately for me, the ones that got to the TV stations an ce wai bai kai standard ɗin what they will air in the stations ba. And then some did not even get, as an editor ma bai ma fita daga wurin shi ba. Editor ma bai gama aiki ba. So I tried that. And then I watched a video of a lady, and what she said, of course, she's from Hausa like me, and what she said sai ya burge ni. Sai na ce, "Ah, but I can even talk about other things that are not, that are even maybe more important." And then I started my first video sai ne akan 'yan mata, and it was a hit, the first one. But of course, negative comment, "Hajiya, kin yi kaza, kin yi kaza." Na ce, "To ku yi haƙuri, I'm just human, zan gyara." But sometimes wasu maganganun sun yi tsauri da yawa. They don't even wait to listen to what you're saying. All they are after is how you look, what you look. I know, I understand, but za mu gyara. But what I'm saying is somebody needs to get up and sensitize people. Mutane su san cewa kana da value a matsayinka na ɗan adam. Ba wai sai in kana da kuɗi ba, ka san matsalar mu kenan, kana da kuɗi, people worship you. No. Ka mutunta kanka, kai valuing ɗin kanka. One, go and get educated. Acquire knowledge, skills. Inda zaka zama kana da ilimi, you can read and write, you can understand whatever things people will have to tell you, you can differentiate between right and wrong. That is empowerment. Ba wai kawai ka zauna su mai kuɗi abin da ya da wanda bai yi daidai ba duk dai mu ta bin su, shi yasa muke nan muke ta wulaƙanta. This is what I want us to understand. Our society is in so much mess in that this mess is just tearing us at the face. Sannan kuma we are sitting on a time bomb. Wallahi idan muka fara irgo matsalolin nan, Brother Fuad, Allah ya kiyaye ran da bomb ɗin nan za ta fashe. Me nake nufi da bomb? Ga su nan societal ills ɗin nan. In kai maganan divorce cases, gashi nan. Wallahi wani divorce case ɗin, Brother Fuad, you'll be amazed. Ba wani abin kirki ba ne. Na sake ki, tafi gidan ubanki. Ita kuma shi bala, wallahi ka bani takarda na. Before you know it, ta maka miji a kotu. Before you know it, kotu ta ba takardar saki, for God's sake. Without considering akwai ƴaƴa, they don't care, ido ya rufe, rai ya ɓaci, tafi gidanku, ni ma na tafi gidanmu. Ƴaƴan fa, who is going to take care of them? Are they not your kids? When you had them, you did not consulting ɗinsu ba. Sun fito kuma yanzu you just make your decision of parting away and then leaving these kids. Wallahi idan muka ɗauko kawai issue ɗin saki, especially where I come from, I'm talking about northern Nigeria. Wallahi wani abin sai dai ka kwana kana kuka saboda baƙin ciki da takaici from both sides. Ban ce maka wannan ne da laifi ba, both sides. Wani ma sai ka ga somebody outside shi yake ba da command ɗin a sake ta. A'a, ka karbu da ita, a'a, ki a zuga mace a ce mata ki rabu da shi, yana wulaƙanta ki. Aure ne, ibada ne, Brother Fuad, dole ne shi ɗan sai ya shigo ciki. Ji yadda zai ya rusa, sai ya rusa. But if you let him, I know Allah ya kaddara saki, Allah kuma ya ce halal ne. Allah ya san dalilin da yasa ya kaddara saki. But ni I feel kai kar ka nemi saki da hannunka, ke karki nemi saki da hannunki. Idan lokacin ya zo za a yi ta. Kuma shi Allah da ya kaddara sakin nan ya faɗi yadda za a bi a yi shi cikin mutunci. But how many people do that? Mutum suke yin shi cikin mutunci? Wallahi tallahi dole dukkan mu both sides sai mun zauna mun ɗauki aure da daraja. Ba wai ke ki ce wai ke you are empowered, a'a kaza dole ne ni fa sai Amurka. Yes, what I forgot to say ɗazu was dukkanmu both maza da mata, rather than concentrating on the flaws and then we keep on complaining, I believe we should compliment ourselves. Wani kaza ɗin nan da kai mun na ji daɗi, wallahi na gode, Allah ya buɗa maka, Allah ya saka maka. A hajiya, eh, kaza da ki kai na gode miki, Allah ya biya ki, Allah ya saka miki. Za ta ji sanyi a ranta, za ta ji daɗi, and she will want to do more. Shi ma zai ji daɗi, he will want to do more. Amma kullum da gida ya min kaza, of course we will complain, dama mu mata ne mun saba, mu ne chief complainers, na sani. But dole dole mu gyara.
Wallahi tallahi, mu especially, tsarin da Allah ya tsara mana na zamantakewa na aure is the best. So dole abu mai kyau dama shi ɗin sai ya nema ya rusa. So mu yi ƙoƙari mu riƙe tsakaninmu da Allah, kada mu bari wannan abu ya lalace. Allah ya taimake mu, Brother Fuad.
Ajiya. Wow. Just wow. Allah ya saka miki da alkhairi. Kuna sauraron mu live on Kibla FM. Listeners, ya kamata ku zo ku help na out domin na run out of words. Ban san abin da zan fada ba. Cikin wannan magana na shawara masu alkhairi da Ajiya Fatima Musa Magaji ta zo muna da shi da muke sauraron Kibla FM. Listen, it's so amazing. Amazing. Ga mutan duniya da text messages nan, it's so many. Wato, people are touched. Ga sisters da dama suna rubutawa wai they inspired. Kina inspiring su. Kina ba su wannan courage to be good, to go and do great things. Wanda kuke sauraron mu, WhatsApp number na Kibla FM tana nan a buɗe. Number WhatsApp +1 207 660 7231, +1 207 660 7231. Ku kira ya so be a part of it. One up special ke go on, very special, very encouraging. Za mu to the phone line, mun samu first caller mu. Mun zo mun ba each individual 1 or 2 minutes su magana. Assalamu alaikum, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Brother Fuad.
Sandawar haka, sunanka da kuma inda kake kira.
Ina kira daga Kano, Najeriya.
To, yan kuriya, sunanka?
Ina yi wa sunana Muhammad Sa'id, ina kira daga nan Kano, Najeriya.
To, bismillah.
Ina yi wa babbar bakuwa Hajiya kuma malama barka da zuwa, barka da wannan lokaci.
Kana amsa.
Hajiya ta yi ƙoƙari sosai yawa. Mu daman da muke nan Najeriya mun san voice ɗinta, muna ganin ɗan short videos ɗinta Instagram, Facebook, Twitter da sauran social media, irin ƙoƙari da gudunmawar da take bayarwa. Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Abin da nake son ɗan yi tsokaci cikin bayanan da malama ta yi shi ne, malama ta yi bayani akan maganar soyayya tsakanin miji da mata a gidajen aure. To gaskiya wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci musamman a wannan rayuwa da kuma wannan zamani da muke ciki. Idan ba zan manta ba, akwai wani labari da yake yawo, idan ya tabbata ya inganta. So da yawa mutane suna misali da shi.
Na'am.
Akwai wani lokaci da wani malami yake gabatar da karatu ga ɗalibansa, manya ne, matasa masu aure da dattijai kuma a gabansa. To a lokacin da yake gabatar da su, daman musamman ana yin darasi ne akan abin da ya shafi aure da rayuwa, aure da zamantakewa da kuma soyayya ga iyali. A lokacin malami yake miƙa question ga waɗanda su suke saurara, sai yake cewa da Allah a cikinsu gaba ɗaya waye wanda a kullum yake gaya wa matar shi "I love you", ko yake mata text, ko kuma ya kira ta da wani suna na karshashi wanda za ta ji daɗi ya faranta mata rai? Aka rasa wanda zai ɗaga hannu a cikin mutane ya ce shi ne yake yi a koda yaushe ko wasu lokuta. Sai malamin yake umartar su da cewa to yana so da Allah kowa ya fito da wayarsa ya yi text ga matar shi ya ce mata "I love you" ko "I love sweetheart", something dai irin wannan maganganun.
Masha Allah.
To a lokacin ake jiran reply. To kaga rashin yin reply ya dawo irin reply dai wanda yake wani ya ce saboda bai saba mata ba. Bai saba wa matarsa irin waɗannan abubuwan ba, irin text haka da kiranta da maganganu da sunaye haka masu daɗi waɗanda za su ƙara mata ƙarfin gwiwa da wani. To a lokacin sai ga shi reply na message yana ta shigowa da maganganu kala-kala, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, irin wannan dai maganganu haka. Saboda ƙarancin lokaci, sannan magana ta biyu, malama ta yi magana akan kwalliya tsakanin mata da maza. To da yawa za ka ga su kansu maza ɗin in suka shigo gida sai ka ga su suna ganin ai a gida ba waje ne wai da za su yi kwalliya ko su nuna matarsu cewa sun yi kwalliya, sun yi wani abu, ko su nuna mata wani dressing ba. Haka su ma matan akan samu ƙarancin kwalliya a gare Su ga mazajen su sai za su fita unguwa ko sun yi baki ko kuma sun ji labarin za su yi baki. Wannan shi ma malama ta tsokaci a kai saboda sannan abu na uku, ga girman kai ga maza. Maza suna ganin cewa ai su ne suka fi cancanta, kamar yadda ake kawo faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ar-rijal qawwamuna 'alal nisa bima faddala Allahu ala ba'd. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce maza su suke da daraja da kwarjini fiye da mata, to su kuma maza sai suke ɗaukan wannan darajar ko kuma girman suke ɗaura a kansu wani girman kai, ai dole mace ta musu biyayya, ba wani lokaci da za su zama ƙarƙashin mace ko wajen taya ta aiki ko wajen wannan.
Na'am. Masha Allah.
Abu na gaba.
Danwa, masha Allah, mun gode. A sake kira after one or two callers ya so mu shigo da sauran. Mun gode, Allah ya saka maka da alhairi. Kuna sauraron mu live on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wonderful. I'm just excited. Ina cikin farin ciki domin abin da na jin mun ji gaskiya. Gaskiya muka ji. Hajiya Fatima Musa Magaji ta zo muna da gaskiya. Mu mun san kanmu maza da mata. In muka ji gaskiya mun sani abin da ta kawo nan fact ne. Da wasu maza na texo wasu na kawo, ni ban mika text wani, ka zo ka fada da bakinka, ka zo ka testify kan maganganun nan, domin aje wasu sun labe suna turo min wasu text messages. Ni in zo zama ku zo ku da kanku ku kawo maganan ku cikin maganan da na ma ajiya. Bismillah, bismillah.
Eh, kaga shi wannan first caller din mu, na gode ƙwarai da yaba mun da ya da addu'a da ya mana, Allah ya saka da alheri, Allah ya ansa mana. Ya yi magana akan soyayya. So da yawa I tell people when they call me or message me about their problems at home, sai in ce musu to I cannot tell your man to be romantic, but ke as a woman try to make him to be romantic. A halaliyan ki ne, it's halal between you and him, so anything necessary, anything romance, please do it, kwalliya da sauransu. So ina kira ga mata da Allah, a madadin ki ta fushi yana chatting da wata. My sister, we are in the new millennium. She's a woman, you're a woman. What she's doing, do more than that. Ke, you're the wife. In fact, ke aka bari ma halal. So if she's being a flirt, I'm sorry I'm using this word, be more than that. Ba abin da yake so ba kenan. Yana zo ne ki mishi text "I love you", ke mishi WhatsApp. Mijinki ne, mijinki ne, uban ƴaƴanki ne. So ki mishi. I know it's frustrating ki yi ki bai kula, amma insha Allah shi ɗan adam, shi zuciya yana son mai tausasa ta. Yau ka mashi alheri, gobe ka mashi alheri, in Allah da zai ji. Haka zalika kuma maza, kada ku manta mace ita she's the weaker mind, of course, duk da I'm not talking about weak in terms of intelligence ko wani abu, but very strong. But what I'm saying is su maza suna da juriya unlike mata. Don Allah a shagwaba mata, a lelaye mata, matan ku ne, matan ku ne. Don Allah a yi musu duk abin da ya dace. Allah ne ya faɗa, kada mu manta, ko murmushi muka yi da juna lada ne. Allah ya taimake mu.
Amin. Mun gode, Allah ya saka miki da alheri ajiya.
Mun gode, Allah ya saka miki
Amin.
Za mu back to the phone line mu doki next caller na. Akwai wani kuma kan line. Ah, masha Allah.
Ah, masha Allah.
Salamu alaikum, caller.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, yankuri, sunanka kuma daga ina kake kira?
Kana magana da Nazir aka Gidan Kuɗi. Daga nan Italy.
Masha Allah. Brother Nazir Gidan Kudi daga Italy. To, a kawo muna kuɗi, muna buƙata, bismillah. Ajiya kuma tana saulara, bismillah, kana live on Kibla FM.
To masha Allah. Da farko dai ina yi wa Hajiya barka da zuwa cikin wannan program ɗin da wannan rediyo mai tarin albarka da aka mana solving akan problems haka da suke faruwa dangane da addini da kuma al'amuran yau da kullum da ke faruwa tsakanin al'ummar musulmi.
Ana amsawa. Masha Allah.
Barka ka dai.
Really na yi cutting na program ɗin, na so in fara jin program ɗin daga farko, kuma Allah bai sa na ji program ɗin daga farko ba, amma na tattara dukkanin wani bayanai da aka tattauna a cikin wannan program ɗin, kuma for real I'm very very excited about it and there is too much of education on it.
Masha Allah.
So abin da nake so zan yi magana a ciki gaskiya, misali mu ɓangare, idan aka zo ɓangaren aka ce kabilan Bahaushe, gaskiya ana samun matsayi ta ɓangaren idan aka zo aka yi aure.
Zaka ji namiji, due to even though I'm not married yet, but I have a lot of experience on matrimonial. When it comes to matrimony, I have a lot of experience about it because I have done a lot of researches and for, to from my, from daga iyaye na haka and everything. Zaka ga namiji yana ta complaining cewa matan shi kaza bata iya kaza ba, matan shi kaza bata iya kaza ba, amma kuma shi bai ba ta damar da za ta je ta yi mishi wannan abun ba. Kamar misali, last 3 weeks ina sauraron BBC Hausa, an yi wani program na Adikon Zamani. Sai wata mata da aka hira da ita, sai take cewa irin wannan matsalan ne, sai mijinta yana ta cewa ba ta kaza, ba ta kaza, ba ta kaza.
Okay.
So ita tana so ta kyautata mishi. Sai ran nan sai ta je ta koyo irin yadda ake yin kisisina, ake yi wa namiji kisisina domin a mallake shi, a janyo son shi.
Allah sarki.
Tana yana dawowa cikin gida, sai irin ta zo gaban shi, tana mishi rangwada, tana, "Oh darling, barka da zuwa." Kawai sai salati ya yi tsalle ce, "Wannan wani irin rayuwa ne? Wannan ai rayuwar karuwai ne." So kuma bayan kuma shine yake complaining a baya cewa bata san yadda take mu'amala da mutane ba, bata kaza, bata kaza, bata kaza, kuma yanzu ta je ta koyi, sannan ya ce mata wai al'adar aiki na irin na karuwai da suke. So idan kuma ba ta yi mishi irin wannan ba, kuma sannan zai zo ya ce mata kaza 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 kaza.
Mm.
To gaskiya mu ɓangaren, in aka zo ɓangaren Hausa, gaskiya akwai matsala a wajen zamantakewan aure.
Mm.
Sannan kuma mazaje Hausawa ba sa irin ka kirawo matarka ka ce mata, ka kirawo, a ce ka samu rana ɗaya ka kirawo matarka ka ce, "Ina so in ji daga gare ki, shin wata matsala ce kike samu daga gare ni?
Mm.
Menene kike so in canja a tattare da ni?
Mm. Mm.
Menene kika ga ina yi wanda ba shi da kyau kike so na canja?"
Ƙwarai kuwa.
So amma mazan mu ba sa kula da irin wannan abubuwan, ba sa wani su yawanci gaskiya abin da kawai muka sani shine idan muka dawo gida da daddare mu ci abinci, sai can cikin dare ma, ko da neman mace ne ma, sai mutum ya nemi mace can cikin dare.
Mm. Mm.
Babu wani wasa tsakanin shi da matan shi, babu wani romancing, babu wani abu da zai kawo cewa matan ta ji cewa eh, ita ma matan aure ce. Kawai gabaki ɗaya dai in aka zo dai ɓangaren matrimonial ta gidan malam
Mm.
Na'am.
Bahaushe, gaskiya ana morewa ne kaɗai a
Mm.
Mun gode.
wata 3 farko da aka yi aure, amma apart from that one, gaskiya abin kawai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shiru.
Mun gode. Eh, malam, wato da ka kira from Italy.
Nazir gida
Allah.
Malam Nazir daga
kuɗi.
Eh, dan gidan kuɗi. Eh, daga masha Allah, mun gode. Allah ya saka maka da alkhairi, muna ga da mutan Italy. Assalamu alaikum.
Wato
To ajiya, bismillah, a mishi bayanin Kibla FM kan maganan da
um, maganan da ya faɗa ga baki ɗaya magana ne akan hanya. Wato akwai abin da yake faruwa. Mu da muka fito daga arewacin Najeriya muna da abin da aka sani da kunya. Unfortunately kunyan sai muna mixing ɗin shi up da gidadanci ko sai in ce ƙauyanci. Matarka matarka ce, duk abin da za ku yi da ita in dai bai saba wa Allah ba halal ne, ba wani abu ba ne. So da Allah irin waɗannan maza su yi haƙuri, ba macen da take so wai ta ga mijinta yana mata wannan abun. A'a, tana so ta saki jiki da kai ne, to ta tsaya duk abin da za a yi tun da ku halal ne ga juna, lada ma za ku samu. Sannan ya yi magana akan a ce miji ya kira matarsa ya tambaye ta menene problem ɗinta. To wannan shi ake kira communication gap. Wato wannan is the major factor a aure. Babu communication. Wallahi idan ka duba, brother Fuad, most women and men, they don't tell each other their marital problems, rather they tell it to other people, maybe friends ɗinsu and then family. But da za a ce za su zauna and then everybody will spill out abin da ke cikinsa. Ni ga abu kaza da kike mun bana so. Kai ma ga abu kaza da kake mun bana so, to ka yi haƙuri mijina zan daina, to ke ma ki yi haƙuri zan gyara. No, we don't do that. Da maybe in ta fara complain sai ya yi fushi, kila ma wani ma in mai zafi ne ya ce zai kai duka. You understand, ya ce tana masa rashin kunya, ko kuma ya banza da ita ta gama surutun ta ba zai kula ta ba. A'a, ko kuma shi mijin in ya fara mata magana and then she misunderstanding, she misquoting, ta fara kuka, ita ya ci mutuncin ta, he is only trying to tell her problems ɗinta ne fa. Sai ka ga ta ki bari ma ta saurari me yake faɗa. So wallahi a matsayin mu na ma'aurata dole sai mun zo na mun gyara wannan, me ake kira communication gap ɗin da ke tsakaninmu.
Dole mu tolerating juna, dole mu isar da sako ta hanyar da ya dace. Ke a matsayin ki na mata, ki choosing words ɗinki correctly, wisely, ki gaya mijinki in ma za ki rubuta ne, in ma WhatsApp ne da sauransu za ki tura mishi. Shi ma ka yi haƙuri, ba wai ana nufin ka lallaɓa matarka, a'a, wai ka san ba haka ba ne, ba haka ba ne, baka zubar da mutuncinka ba, kana nan a matsayinka na mai gida. Ka kira ta, ka lallaba ta. Mace tana son laluma, mace tana son shagwaba. Aba maza, a taimaka a yi wa mata wannan abu, matan ku ne, ku yi haƙuri. Idan kuka yi haka, that doesn't mean wai girman ku ya faɗi, a'a. Anan ake ba mu misalin Sayyidina Umar. An ce wani ya zo zai kawo mishi complaint ɗin matarsa, ya da shi kanshi Sayyidina Umar alayhi salam, he was also having an issue with his wife. Da ya tambaye shi wani ansa ya bashi, ya gaya mishi, ya ce dole ya haƙuri da ita, ta zauna a gindin wuta, ta yi maka girki, ta yi maka wane ne, sannan dan ta nuna maka bacin ranta wai sai ka ce ta raina ka. Wata fa akan irin wannan ƙananan issues, brother Fuad, sai ka ji an sake ta. Wa iyazu billah, Allah ya ba mu ikon gyara.
Amin, amin. Mun gode. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Sunana Fuad Umar. Just wonderful, serious moment on Kibla FM. Educative. Za mu straight to the phone line. Mu kawo next caller. Website na Kibla FM, www.kiblafm.com. Salamu alaikum, caller.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sanarwar haka yankuri sunanka kuma daga ina kake kira?
To, Brother Fuad, muna gode ma. Sunana Abdulrahman from South Africa.
Masha Allah, ɗanwa brother Abdulrahman daga South Africa. Kana tare da mu live on Kibla FM a Hajiya Fatima Musa Magaji na Borno State, Nigeria. Sai kuma tana tare da mu, duniya ana sauraron ka, bismillah.
Muna gode ma Hajiya.
Masha Allah.
Wallahi, Brother Fuad, ya min daɗi da Hajiya ta tabo batun abin da ake kiran feminist movement. Wallahi wannan feminist movement ya kawo muna bala'i da yawa. Don su ke cewa kaman what man can do, a woman can do better. Kaga wannan statement na in Islam, cikin addinin mu ga, there's no equal, we don't put equal sign between women and men. It's about shared responsibilities.
Na'am.
Namiji na da responsibilities shi, na mace na da responsibilities shi. Shi yasa in ba mun iya mun educate kanmu ba, kowa ya iya gane responsibilities shi. Mu maza mun san abin da ya kamata mu yi, matanmu sun san abin da ya kamata su yi. In ba haka ba, wallahi fitina zai ta kawo muna. For instance, wannan feminist movement cikin wannan disadvantage negatives da suka zo muna da shi shine mai na mace ta haifu ya kamata ta yaki 6 months ce ta je da diyan crèche, ta je ta ajiye diyan. Yaro ya yi girma ko yariya ta yi girma, mace ta yi sufa, shi yaron ya doki man ta je ta ajiye inda ni na kiran wannan wurin na junkyard of human beings, don ana zuwa ajiye tsofaffi wurin. Yaron bai da wannan feeling ya ba iyayen, saboda su ma ba su iya sun duba shi yanda ya kamata iyaye su duba diyansu ba. Shi yasa wallahi muna gode ma ya fi mu educate matanmu su san kamar wannan feminist movement nan da child movement. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Exactly.
Mun gode ɗanwa da ka kira from South Africa. Kuna sauraron mu on Kibla FM. Ajiya, bismillah, ai bayani mu ci ne.
Wato wannan magana na issue na feminist, wallahi it has done more harm than good. Kuma duk wa'annan feminist ɗin da kake ganin su, idan ka duba sai ka ga maybe dama ta samu matsala ne da wani da ya kamata ya aure ta, and then he jilted her and he got married to somebody else, whatever, whatever. In suna da wani problem ɗinsu da wani namiji, and then they take it upon themselves and then they share it and then people follow them. For what? For what? Yadda maza ke da problem, haka mu ma mata muke da problem. Kuma wallahi duk wacce ta ce za ta yi tampering da yadda Allah ya ce, kika ce wai ke ba haka ba, kin tsaya kina biye mu wasu da suke wani guri wanda su ba su san aƙidan Allah ba, to za ki kai kanki ga dawwama. Of course, fight for women liberation against, of course, issues like rape, molestation, cin mutunci da sauransu. Of course, of course, wannan this is what we do. We're always at the forefront. Amma wai ki nuna wai duk abin da miji zai yi, a'a, zai zama gwamna, ke ma sai ki zai zama shugaba. For what?
Na'am, bismillah Hajiya.
Princesses. Why do we have to be kings? Okay, if we want to be kings, then who will be the queen? You understand my point? So this is it. I also want us mu gane cewa yawanci wannan feminist movement ɗin sai kaga suna magana rights, rights, claim your rights. Let me tell you something. Allah ya tsara mana kamar yadda wannan brother ya faɗa, Abdulrahman from South Africa, right? Ya ce kowa na da shared responsibility, muna da duties, and that is what we should concentrate on. A matsayinki na mace, what are your duties? What are your obligations? So in kika dage kina duties ɗinki, kina obligations ɗinki, shi ma miji ya tsaya yana duties ɗin shi na obligations ɗin shi, guess what? As he is doing his duties and obligations, he is fulfilling your rights. As you are doing your own duty and obligations, you are also fulfilling his rights. Shi kenan, win-win for everybody. But if you say, ke, wallahi, ya kamata a miki kaza, shi, and then you end up not doing what you're supposed to do, claiming what he should do for you, ki naki ya miki, simple. Yayi na ya miki, ki mishi, shi kenan fa, Brother Fuad, an wuce wannan gurin. Sannan ya yi magana akan issue na creche, taking babies to the creche. Wallahi, if I have my way, if I have my way, zan ba ma duk wata matar aure mai baby ta zauna one good year, a whole year maternity leave. I don't know issue without pay or pay, I don't know, it depends on the organization, on the parastatal. But inda da hali aka ba wa mace a full year ta zo na ta yi nursing baby ɗinta, alhamdulillah. Amma abun tausayi, Brother Fuad, ka gamu da babies ɗin nan 3 months kin kai creche. Na taɓa zuwa banki wanted to deposit money, wallahi tun baby nan na kuka a waje haka aka kawo mata kan baby nan. She was busy doing her work in the bank. It was one of her colleagues ya bar inda yake ya zo ya zauna a position ɗin nata ya ci gaba da aiki da shi, had to go and take care of the baby. I da a ce muna nan a wadace, I'm sure mata da yawa ba za su fita ba. But empowerment should mean those women who have already risen to the position of that policy making, those lawmakers we have in the House of Representatives, House of Senate, House of whatever, Villa, whatever, they should help us su ringa magana akan irin wa'annan issues din. Maternity for women, instead of 3 months, let it be a whole year. Mene mene in mata suka je, but they are there. I don't know. I don't. In fact, I don't discuss people. I don't want to discuss about people. But I feel empowerment should mean if you are already empowered, you have already risen up to one certain level in the har zaki shiga cikin policy makers, you should help your fellow women. Wallahi idan aka taimaka da issue ɗin babies ɗin nan, aka taimaka da nursing mothers suka zauna a gida for a year, walillahi alhamd, abubuwa za su zo mana da sauƙi. Ya yi magana akan yaran nan da ake kai su creche, ya ce they will not even love the parents because the parents were never there for them. But da Fuad, baka gani yana daga cikin problems ɗin da muke samu, yara ba sa jin magana. Yaro kana mishi magana yana mayar maka, the boy is just talking back at you. Ki yi ihu, shi ma ya miki ihu. Why? Because we spend much, much time outside, leaving them with house help, sai suka zama ba sa jin kanmu. Haka Hausa ake faɗi ko? Ba su jin kanmu saboda we TV yana nan 24 hours, gashi nan su kalla all sort of channels, whether PG or not PG, suna ta kallo, and we're too busy, and then when we come back home, we are on our phones. Kai, subhanallah, Brother Fuad, Allah ya taimake mu.
Amin, mun gode a Hajiya Fatima, Allah ya saka miki da alheri, Hajiya Fatima Musa Magaji. Kuna sauraron mu live on Kibla FM, sunana Fuad Umar. Za mu doki another maybe three more callers, shi mu zo mu wrap up wannan shiri. Mun sake dawowa mu kawo Hajiya Fatima ta zo mu touch, akwai so much to akwai so much, akwai ababa da dama da Hajiya za ta zo ta shige da mu cikin, domin yau mun samu karatu on Kibla FM, kuma expensive, mai tsada, wanda wasu da na ce musu za mu doki three more callers mu wrap up, gashi sun shiga cikin damuwa, amma insha Allahu za mu shirya lokaci mu sake dawowa mu kawo hajiya. Za mu back to the phone line mu zo the next caller. Assalamu alaikum caller, suna da kuma inda ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Hassan, ina kira from Paris zuwa ga Alhaji Fuad waliyin zamani.
Masha Allah, muna murna jin muryanka danwa Brother Hassan daga Paris, France. Hajiya kuma Saida Fatima Musa Magaji tana tare da mu live on Kibla FM. Hajiya, shi danwa da ya kira ko wata lokacin ya kira shi ya kamini wasu titles, ban san inda yake fitowa da su ba. Ina ce Ya kara min wasu yanzu da.
Gashi ya baka wata ma yanzu.
To bismillah danwa, duniya na sauraron ka, ya so mu doki the next callers. Bismillah.
To masha Allah, ajiya sai da Allah ya saka miki da alheri.
Amin.
Allah ya rufa miki asiri ki da iyalinki, Allah ya sa muku albarka.
Amin.
Allah ya raba ku da sharrin makiyai.
Amin.
Mu duka kuma Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa ƙarshen mu ya kyau. Wanda ba su da lafiya Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Amin.
To alhamdulillah.
Amin.
Magana na kadan dai zan yi saboda jama'a su samu su ma su tattauna, su kawo muna abin da Allah ya sauke musu. Ina ga matsalolin da ajiya ta yi, wallahi Allah ya saka mata da alheri. Mula ni ta kuma next. Saboda ta zo, in ka duba bayanin da ta zo ta muna bayani wanda yake ila kuma daidai da addinin musulunci.
Haka.
Kaga gashi ta yi boko, ta yi karatu, kuma ta zo tana bayani wanda yake bai kauce ma addini. Inda abu yake tana ajiye shi. To kaga gaskiya irin wannan karatu ma Allah ya sa yaran mu su samu irin karatunki.
Amin.
Don wasu na nan sun yi boko, amma kaga in boko ya yawa sai ga ma alamantawa da lamarin addini. Amma kaga ita ta shimfida abin ne, tana shimfida shi kan ka'idan musulunci kuma kan ka'idan rayuwar da ake ciki a wannan zamani. Allah ya saka mata da alheri.
Amin.
Magana na shine ina ga inda muke kuma samun matsaloli mu mazan shine wurin i'izan mace ita ke kawo abin da ake ci na safe, na rana, na yamma. To dole maza mun samu matsala. Domin idan kai baka aiki misali, ka je base, baka kula da yara ba, akwai su da yawa yana happy, gidan kowa akwai shi. Ita za je ta yi wahalanta in Togo ne, in har Najeriya, in Dubai ne, in wane ne. To dole an samu matsala. Dole an zo a samu matsalan da kake ganin kamar ba ta girmama ka. Ya za ta girmama ka? Tunda ita tana ga ita ke ciyar da gidan. To amma idan kai ma kala effort, ko da tana ga kamar kai ma kala fita dai ka je ka zo, kai ma ka je ka zo dai, ko da Allah ya sa ita ta fi ka, don matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita umma kowa ya san ita mai business woman ne. Ta ba shi amana, ta ga kamar mutumin Allah ne, Allah ya yarda da shi, ta ga amanan da ya riƙa, ya sa ma har ta neme shi da aure, Allah ya sa su kai. Shi sa mace business din mace yana da kyau ga addini ta yi business, in dai miji ya yarda ta yi. To amma in zai zama kai baka yin komai sai ita za ta yi duka, to dole an samu matsaloli mu maza. Wurin nan ina ga inda muke mata muke cewa ba su girmama mu kenan, amma wannan is normal, tunda ita ke kawo na ci da sha dai, kai baka komai dole ka sha zagi, abubuwa da yawa za a hana ka. Shi dai kai hankuri ka kama ta zuwa kai ta Allah, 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 har Allah ya kawo sauƙi gaba. Isa ina ga zan ajiye nan saboda jama'a da yawa na kan layi.
Masha Allah.
Na gode, Allah ya rufa mana asiri, Allah ajiya kuma Allah ya saka miki alheri.
Amin.
Sannan ajiya na bashi wannan bawan Allah, akwai wani kalmar da nake bashi ina cewa waliyin zamani. To amma ina ga baya so, har ya miki tambaya. To ajiya ai ke ma waliya
Yana so mana. To Allah ya ba mu sa'a.
Masha Allah.
Allah ya amsa mana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam wa rahmatullah. Mun gode danwa da ya kira from Paris, France. Ajiya Live on Kibla FM, a mishi bayani, mu take note. Bismillah.
Ai yayi magana, yayi magana, and this is the mistake maza ke yi. Bari in gaya maka, Brother Fuad. Wallahi masifa ne fitan mace aiki. Now, kar ka manta, fitan mu aiki ba kamar Saudi ba ne da zaka je ka tarar da maza daban mata daban. It's just mixed up. And these are adults we're talking about. Adults with feelings. Adults who are not children. Adults with feelings who maybe they cannot control or do not want to control it. What do you think will happen? Matarka ta fito yau ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fesa turare, ta yi kwalliya, wani ya ganta ko bai mata magana ba ya faɗa a ran shi, gobe ya mata magana, jibi. And then the worst part now is, Brother Fuad, we have phones.
All the social media sites suna da private messages inda za ku iya yi da mutum ba tare da publicly kowa ya gani ba. This is how it happens. From public to they get to private message, private message, you exchange numbers, and then before you know it, appointments begin. Astaghfirullah, a'udhu billah, Allah ya tsare mu. So duk namijin da yake ganin wai he is reluctant, yana zaune matarsa ke fita je ta nemo ta kawo, I am sorry for him. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akan namijin da bayi da kishi, an riga an faɗi punishment ɗin shi. So wallahi ka tashi. Kwanan nan ne sharing wani video akan page na, nima I got it from somebody's page. This is a man who does not even have these two hands, bai da hannu ko ɗaya, kafan shi yake using yake making toys. Ina gaya maka, Brother Fuad, fi sabilillahi, ya Allah ba zai albarkaci zuri'a mutumin nan ba. Amma namiji kana magidanci, wai sai ka ba da excuse wai ba aiki a gari. Ba ka da hannu ne? Ba ka da kafa ne? Ba ka da ido? Ba ka da baki ne? Matarka ne za ta fita ta nemo ta kawo sannan? Haba haba, Allah bai ya kyauta gaskiya. Dole a gyara wannan hali don is not the best.
Wow, mun gode Ajiya, Allah saka miki da alhairi. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Za mu doki next caller. Salamu alaikum caller, suna da kuma da ake kira.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu, Malam Fuad. Sunana Aliyu Salisu daga Dutsin-Ma, Katsina State, Nigeria.
Masha Allah, kana live on Kibla FM, kuma Hajiya Fatuma Musa Magaji tana tare da mu. Bismillah.
Da farko ina gaida Hajiya Fatima da ƙoƙari da wannan karatu da ta ba mu mai tsada. Allah ya saka mata da dubin alkhairi.
Amin.
Wannan gidan rediyo ma shi ma Allah ya saka muku da dubin alkhairi game da wayar da kan mutane da ta fannoni da dama da kuke yi. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Tambayar da zan yi ga Hajiya Malama Fatima a wannan program mai albarka shine, so da yawa wasu daga cikin 'yan uwa mata idan suka yi aure, kamar a nan ƙasata ta farko, a ƙasata ta Hausa, idan suka yi aure sai ki ga uwar gida ba ta so miji ya ƙara aure.
Na'am.
To kuma su wasu daga cikin mazan, mata ɗaya ba ta isassu, suna da qualities ɗin da ya kamata a ce sun yi mata ɗaya, kamar qualities ɗin in terms of abin da ya shafi kuɗi, suna da kuɗi, suna da za su iya adalci, sannan suna da strength ɗin da za su iya ƙara aure. To amma sai ka ga mata, duk ilimin da mace da ke gare ta da civilization ɗin da ke gare su, za ka ga suna ƙin su samu abiyar zama a zamantakewa ta auratayya. Wani irin kira nake so malama ta yi ga mata masu irin wannan halin, domin suna amfani da wannan damar, ka ga wasu ilimin ma ba su amfani da shi, sun je sun fada wajen bokaye ko wasu mutane waɗanda suke ba na gari ba, domin su ga sun yi avoiding wannan polygamy. Ina fatan an fahimci tambayata.
Na'am, Hajiya na jinka, za ta yi bayani insha Allah.
Yawa, to shine nake son Hajiya ta yi amfani da wannan damar, domin gaskiya har matan masu ilimi so da yawa sukan samu kansu a cikin wannan al'amarin, kuma wannan yana zama ruwan dare. Wasu ma sai ki ga sanadiyar wannan sun yi amfani sun yanke gaban namiji ko sun yi wani abu wanda za su halaka namijin kawai saboda da kada ya ƙara masa abiyar zama. Kuma kun ga abiyar zaman nan, malama, in dai mutum yana da qualities ɗin da zai yi, to ai addinin mu na musulunci ya yarje mu. To sai in ga wasu matan ko hankalinsu ne ke ɓacewa ko karatun ba su amfani da shi nan gurin wanda suka yi wajen yin irin wannan hanyar da za su zauna da abokan zaman su lafiya. Ina son malama ta bani bayani ta kuma kira ga 'yan uwa mata akan wannan. Allah ya mai da kowa lafiya.
Amin. Mu ma mun gode dan wa da kira from Kaduna State, Nigeria. Kuna sauraron mu live on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Ajiya, bismillah.
Okay, to dan uwa Aliyu Salisu ko daga Dutsin-Ma Katsina. To da farko dai wannan tambaya kamar da ni kai, saboda ni ma mace ce. Abin da yake faruwa a gaskiya, ɓangaren da bani da experience a kai kenan, maganan kishiya. Abokiyar zama, ba kishiya ba. Ni dai a tarbiyyar da na taso da shi daga gidanmu, Na sani cewa mahaifiyata a duk lokacin da suka kai amarya wani gida, misali irin iyaye sun kai amarya ɗin nan, sai ta ce miki, to ki sani yadda aka kawo ki duk ranar da ya yi niyya kuma in Allah ya kaddara miki haka za a kawo ta. Maganar da mahaifiyata ke gaya amarya kenan. Sa'annan in gidan da akwai mata mata ne sun kai mace suka tarar da mata a gida, sai ta je ta samu uwar gidan ta ce mata, to wance yau an yi miki abin da ba macen da take so a yi mata, amma kada mu manta da maganar Allah wanda ya yi ki, ya yi ta, ya yi ni, ya yi kowa. Ya san wannan abu zai mana ciwo kuma ya halatta a yi. Saboda haka ina roƙon ki wance ki yi haƙuri ki riƙe ta a matsayin abokiyar zama. Yana daga cikin tarbiyyar da na koya a gidanmu. Maganar zafin kishi, ɗan uwa Aliyu ko Aliyu Salisu, a gaskiya halitta ne. Kai kana da kishi, ni ina da kishi, matarka na da kishi. Amma ka yi haƙuri, zan ɗaura maka a matsayinka namiji. Wallahi, wallahi kuna underestimating power ɗinku a matsayinku na maza. Namiji in yana so yi huɗu zai yi huɗu. Miƙa al'amuranka ga Allah. Ya Allah, ina da sha'awan in ƙara aure. Na roƙe ka Allah ka bani iko in yi auren nan cikin sa'a. Allah ka sa kar kowa ya ci mutuncin kowa. Ya Allah ka bani yadda zan yi in gaya mu wance cewa ina so in ƙara aure. Ya Allah ka shiga zuciyan wance, ka tausasa zuciyan wance. Ya Allah ka san mata da kishi, kai ka yi mu duka. Allah wannan abu ina so in yi saboda ibada ne, kuma ina son yi saboda ina da ra'ayi. Wannan abu ba haramun ba ne, halal ne. Ya Allah ka bani iko in yi wannan abu. Na ɗaya kenan. Na biyu, a matsayinka na magidanci kana so ka ƙara aure, kana sauke nauyinka a matsayinka na magidanci, ci, sha, sutura da sauransu. So yau in za ka ƙara aure sai dai ta iya masifanta na masifanta. Amma matsalan da ake samu, ɗan uwa, kaga kila 50-50 ake, kai rabi kai rabi. Kila kuma ita ma take yi ɗin ran da ka samu kai, sorry ina ta using ka, I'm just misali nake ba da, ka gane abin da nake nufi. So idan ba a sauke wannan nauyin, dole mata ta yi hauka. Sannan na uku, wuri ta samu. Astagfirullah, a fahimce ni, na sani wata za ka ga za ta yi kuka, ta yi kuka, wata za ta je ta faɗa a gidansu. Sannan kuma idan 'yar gidan mutunci ne, za ka zo ka tarar tun daga gidansu, za a zo a bata haƙuri, a bata baki, za a yi ta samun issues, dole za a samu issues. Sa'an nan nan ne rauni shedan sai ya shigo, sai kaga wata ta ce mata mu je wajen malam wani, ai za a tsaye da abin kaza da kaza. Amma za mu dawo back to maganan farko. Dama kayi ne da zuciya ɗaya, ibada ne, kuma ka riga ka sanar da Allah, ka nemi kariya daga wajen Allah, ba boka ba ko menene, Allah ya riga tsare ka, ba abin da zai faru. Sai ka ga kayi auren ka cikin sauƙi, ko da ta yi ta fushinta ma dole ta yi fushi. Ai gara wacce za ta nuna maka ta yi fushin ma da wacce za ta nuna ba komai kuma ta zo suna maka zagon ƙasa ko mai ake cewa. Saboda haka zan tsaya shi ne ga maza, dole ne in za ku ƙara aure ya zama kuna sauke na ku. Na biyu, za ku gaya ma Allah. Allah ne ya ce ku yi wannan abu, Allah ya ba ku iko ku yi shi bisa tsari yadda ya dace. Kishi, mata suna kishi, amma yadda na gaya maka aka muka taso mu daga gidanmu, ka ga yadda mahaifiyarmu take. Wata ma sai ka tarar ma mata uku huɗu ne a gidansu, amma sai ka tarar kuma ita ce ma ke da zafin kishin, ba za ta yadda ta zauna da kishiya ba. So duk dai kai namijin, dole ne ka tsaya a matsayinka namiji, kai ne mai gida, gidanka ne. Sannan mistake ɗin da ake samu, idan mace wai ta nuna kishin ta, wai sai a ce dan me yasa, sai ka ga an sake ta. Ta yi ne saboda ta nuna, kuma in ba ta son ka ai ba za ta nuna kishi ba. Saboda haka ina kira ga maza musamman wanda suke ƙara aure, dole ne uwar gida ta yi kishi, amma ku yi haƙuri, ku jure, ku daure. Za ta yi muku hauka, za ta yi muku hauka. Na roƙe ku da Allah, banda saki. Don Allah ku jure, ku daure, duk zai wuce. Kai a matsayinka namiji ka tsaya tsayin daka da roƙon Allah da addu'a da yin duk wani abin da ya kamata wajen tsare-tsaren aure. Wannan yana daga cikin ma ni matsalan da nake samu. Na sha jin wa'azi da yawa ana gaya maza su ƙara aure kaza, amma ni ban ji an ce okay to in kai aure kwana kaza ya kamata ka yi da wannan, ga abin da ya kamata ka yi da wannan, yadda ma za ka sanar da matarka za ka ƙara aure. Ni ban ji ba. Ban ce ba a yi ba, ni dai ban ji ba. Shekaru na 37 a duniya, ni dai ban ji inda aka taɓa ce to wani in za ka ƙara aure ga yadda za ka yi, uwar gidan nan da take gida ga yadda za ka yi. Har fa za ka ji wata fa Idan aka ce to ka kawo kayan me ake kira da na ƙirji, sai ka ji ya ce maka wani hadisi, wani aya. Fi sabilillahi, kyautata zamantakewa da daɗi. Don Allah ina kira ga duk wanda ya san ya kamata, in dai zaka ƙara aure, ka je ka nemi sanin yadda Allah ya tsara, ka roki Allah ya baka iko, Allah ya huci zuciyar matarka, Allah ya sa mu dace.
That's right. Amin, mun gode. Hajiya, Allah saka miki da alkhairi. Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Hingan ni na da wani one quick point da zan make, neman observation ne. Ni Hajiya ina gan kaman some of the women sometimes in nan ba wai suna kin kishiyan ba ne koko yanda kika putin shi abuyan zamanta na wuri or yanda kika aje shi.
Abokiyar zama.
Na'am.
An ce mu daina cewa kishiya.
Na masha Allah, ba wai suna
Kishiya is on the negative side.
Yeah, ni in my observation ba wai suna gudun wannan a kawo musu wannan a zuwa kara ba ne. I don't see it that way. Wasu na nan nan wasu maza sun muna nama wasu mata sun gani. Sun ga yanda suka je suka karo aure, suka kawo, suka bata musu lives su, suka kawo musu wahala, abincin kirki ba shi gida, yanda ake kulawa da ita shi sake. Kin ga wanga duka yana kawo tsoro jikin mace, tana gan kamar mijinta ya je shiga wannan ya, ita kuma za ta shiga cikin wannan matsala. To irin wannan duka mazan ya kamata mu yi ƙoƙari in sun shiga wannan nan su yi adalci. Domin a rashin adalci na yana cikin abin da yasa da yawa suke reject wannan wato options nan ba, fairness. Fairness yana da very important, insha Allah.
Namiji ai shi yake riƙe gidansa.
Shine
Namiji shi ke gyara gidansa. In ka ga mata suna abin da suka ga dama a gida, I am sorry to say, my brother, abin cikin miji. Amma kai ne za a namiji fa zaki ne. My brother, namiji zaki ne. Zaki ko a zoo kake ganin shi, kwarjini ga kai zoo TV, watching him on Survival Channel, on geography menene channel, za ka tarar da kwarjini gare shi. To haka ake so namiji. So ba wai na ce wani abu ba, as much as you can, kuna maza ku riƙe mazajen ku da roƙon, ku riƙe gidajen ku da roƙon Allah da ibada. Allah zai taimake mu duka, Allah ya ba mu sa'a.
Masha Allah, mun gode Hajiya. Za mu back to the phone lines. Na ce za mu doki couple of more callers. To mun je kuma yanzu dan wanga akwai mutane biyu kan line da mun gama da kuma mun bari Hajiya ta summarize muna ta aje magana ta ƙarshe. Ya so mu yi alkawalin insha Allah mun saki muku details shortly. Mun kawo Hajiya back another date. Mun baku wannan information nan after wannan program. Za mu back to the phone line. Salamu alaikum caller. Suna kuma daga inda ake kira.
Salamu alaikum salam. Sunana Baban Lale, ina kira daga Sweden ne.
Na'am, dan wa Baban Lale from Sweden. To kana live on Kibla FM, Hajiya Fatima Musa Magaji tana nan da kuma mutan duniya na sauraron ka. Bismillah.
Masha Allah. Farko dai muna ma Alkibla FM muna muku godiya.
Masha Allah.
Allah ya muku albarka da irin program da kuke yin ga.
Amin. Amin.
Allah kuma ya bar zumunci kuma Allah ya kara muku kwarjinin yin wanga program.
Amin.
Amin.
To, ne to ba wani dogon surutu zan yi ba, maganar da Hajiya ta yi nan dai to nake so ni ba zan ce mun gode kamar da kuce kun kara kawo ta kuma.
Insha Allah.
Eh, muna addu'a Allah ba da iko kawo ta kuma ta zo ta kara muna sabon ilimi kuma. Don shi wanga ma da ta kawo nan gama kawai ma mun gode.
Masha Allah. Mu ma mun gode da kira danwa daga Sweden, brother Baban Lale, muna ga da mutan Sweden. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Awesome. Dan wa kuma kira from Sweden ya kawo nashi kudos and thank you to Hajiya domin dan wa yana da point irin ilimin da muke samu a wannan lokacin Kibla FM, amazing. Akwai next caller. Salamu alaikum, suna da inda ake kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Still ne gidan kuɗi na dawo.
To, masha Allah, from Italy.
Yeah, from Italy.
To, bismillah.
Akwai wani caller da ya kirawo ya yi magana akan zance na ƙarin kishiya. So a cikin wannan zance I would like to say something in more details. In the Abin da yake kawo matsala wanda yanzu zaka ji an ce mata ta nemi ta kashe mijinta ko kuma wani wane ne saboda ya nemi ya ce zai ƙara aure ko kuma sun. It is the fault of the men. Why is it that matanka ne, don me yasa zaka je ka riƙa samun affairs da wata mace a waje ba tare da ka zo ka samu matanka ba, ka san irin kalaman da ya kamata ka faɗa mata wanda zaka gamsar da ita, ka ce mata, "Look, this and this, this is what I have to do"? Because kamar misali ka ce mata yanzu mata suna da yawa, idan mazaje ba su aure su ba, sauran matan za a duniya za ta tsammana cewa tana cikin lalacewa saboda matan sun ya. Ka samu polite words kai amfani da shi wajen da za ka janyo, amma sai ga mutum yana samun affairs da wata matar a waje, alhalin kuma matar shi bata san ma me yake. To duk lokacin da aka ce ta san wannan maganar, so sai ka ga irin zafin kishi ya dame ta din haka, so sai ka ga shedan ya raya mata ta zo ta yi wani abu wanda ba shi ba. A matsayinka na mijinta, ka kirawo ta, ka ce mata, "Gashi, gashi, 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 ga abin da kake so ka yi." Yawanci mata abin da ba sa so shine a haɗa su gida ɗaya da matar da wanda za a auro.
Ƙwarai kuwa.
Babu ta inda aka ce har addinin Musulunci ma zan iya cewa bai yadda ma ka haɗa matanka ma a gida ɗaya ba. Hatta Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da ya auri matan shi ta biyu, Allah da kanshi ya umarce shi ya ce ya ɗauke ta daga inda ainihin matan shi take, daga inda Hajara take, ya mayar da ita zuwa wani daji. Kaga kenan Allah da kanshi ya ce ya raba su, duk da suna aure, amma Allah bai yarda su haɗa zama ba. Kuma sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kanshi bai haɗa matan shi ba. Gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gida ne, amma kowace tana da quarters nata daban. So why, dan me yasa mu kuma idan mazajen mu suka yi aure, su ma sai su idan
Na bismillah. Oh boy, kaman dan wan ya drop. Wannan pointing da ya make ajiye ya tuna mini wani lokaci muka zo da Imam Haji Umar daga Ghana, muka invite shi kan Kibla FM. Da ya zo, da muka kare magana, yana bani some of wato challenges da wasu maza ke kawo ma matansu cikin sha'anin aure. Ya kawo mini wani labarin da aka kawo case gaban shi. Menene mace da namiji ke fada? Menene matsalan matan? Wai baban ya yi aure biyu. To shi baban kuma yana da daki ɗaya ne. Shi yasa in zai yi sunna da matan shi, she bari wanga ta fita. She ya sunna da ita. In ya she tana saye waje, bayan ya gama kuma she ta shigo da yasa living room and bedroom ne. This,
I understand.
To wai aka yake da su, shi yasa sometimes Nan abin na cin ran gudan cikin kaman ya shiga da wannan daki suna gamuwa da juna ka gan kaman wanka ba mace da za ta process irin wanga situation babu.
Masala. Of course not.
Amma Gan kaman maza shi suna sa matan cikin wani unnecessary pain, wani situation da yake yana da so sad.
Of course
Amma ina ce cikin irin wannan vibrant discussions, very educative karatuttukan da kike taimaka ma mutane, Ajiya Fatima Musa Magaji, za mu learn so much zuwa gaba insha Allah. Ga shi kuma lokaci ma ajiya ta kyautata muna lokaci har ya wuce alkawalin da muka yi da ita. Jama'a, shi yasa muna yi ma ajiya godiya domin to ga dan wanga kuma ajiya za mu ba shi 30 seconds ya gama, ya so ki summarize muna 30 seconds. Caller da ke kan line ga, salamu alaikum, inda ake kira da suna.
Wa alaikum salam. Sheikh Fuad, Muhammad Kamil Adam ke magana daga kasan Spain.
Masha Allah, to dan wa Muhammad Kamil daga Spain, kana live on Kibla FM, ajiya kuma Fatima tana sauraron ka, bismillah.
Madalla, muna ma babban bakonmu barka da zuwa a wannan gidan rediyo mai albarka na Kibla FM.
Tana amsawa.
Ina amsawa.
To kuma ta bayani da dama kuma mun gamsu, Allah kuma ya saka mata da alhairi.
Amin.
Abin da nake so Wannan babban bakon namu na ta muna bayani, ta muna fashin baki game da batun yadda za mu zauna da iyalanmu.
Amin ya Allah.
Na'am.
To ne kuma akwai abun da na gani nake so kuma ta kare muna bayani kai.
Na'am.
Shine ana zargin iyayen mu mata cewa wasu na da kishi. Ba shakka ka dole ne mace ta so mijinta.
Kuma son shi ke nuna cewa su yi kishi. Amma sometimes mu ma maza muna da wani kuskuren da muke yi. Mutum ka gan shi a iya ƙarfin shi ya riƙa mata ɗaya. Watakila akwai 'ya'ya ma gabansu. School fees, ya kasa biyan school fees da saurarrakin su. Amma ga irin hidiman da ke gaban shi, zai je kuma ya nemi wani aure ya kawo trouble kan trouble kenan. To shi yasa sometimes wasu iyaye mata sai su tashi, su suka hangi, su ga irin wahalar da suke cikin gidan aure. Therefore an kawo ta matan kuma ta zo, another problem zai zo. To shi nake so ita wannan babban bako ta muna bayani wani irin steps ya kamata in ma mutum za ka iya ka kara aure, alhalin kuma ga ka da karfinka, kana iya ka riƙa mata ɗaya, ba ka riƙa mata biyu.
Masha Allah.
Ne tambaya.
Very, very powerful tambaya ne, kuma ajiya ta yi bayani. Amma kaga kin ga ajiya, akwai lokaci na nan ni in ka process wani abu no kana ka on the very early stages kana ka ga wani abu don cikin tambayar shi na wai ƙarfi aure da yake da shi. Amma Sai kara.
Amma kuma yana sai ya kara.
Ajiya, bismillah.
Eh to, a wannan tambaya gaskiya tambaya ne na malamai wanda su ne za su kawo aya, su kawo hadisi, su yi backing ɗin shi up. To, amma ni abin da zan faɗa a kai shine ai akwai abin da ake kira sanin ya kamata, which is common sense. In kana so ka aje mata biyu, uku, huɗu, nobody is stopping you.
Common sense.
Ka je ka yi abin da zai yi ka aje mata biyu, uku, ka nemo video, do everything that is required of you. As simple as that. Amma kai baka je ka nemo ka kawo ba, and yet you want to bring in another woman into your house. Wallahi kada mu manta shi kanshi suna Islam daga kalmar me ake kira peace, zaman lafiya aka ɗauko ta. Duk wanda zai je nemo rashin zaman lafiya da hannunsa, to ya sani shi zai kwanciki. Amma wai haka kawai ana zaune ana fama a gidanka, ka ce wai kai zaka je ka yi sunnan da ga mustahabi, ga sunna a gidanka, farilla baka yi ba. To ni dai malamai ne na san kishi, kuma babu macen da ba ta da kishi.
Da ka yi ba. Babu.
A kullum muna roƙon Allah ya sassauta mana zuciyar mu, sannan kishin da muke da shi mu yi channeling ɗinsa to the right way. Allah ya ba mu iko.
Awesome, Ajiya. Just wonderful. Wonderful. Muna godiya ƙwarai, kuma kin educate mutane duniya gaba da wanda suka saulara from the United States, Europe, South America, Africa. Ga sunan duniya gaba dai ana sauraron kan Kibla FM. Ajiya, doki da next 3-4 minutes. A ki ba mu maganan ki ta ƙarshe, ya so insha Allah mu aje another date with you. Mu kawo ki back on Kibla FM, mu zo mu engage. Don mutane yanzu nan da na ce lokaci ta kai sun yi hushi da ni, suna turo min text messages, suna son su bully na, amma dai no way. Mun stand our ground, mun zo back insha Allah. Ajiya Fatima Musa Magaji, bismillah.
To, alhamdulillahi, ina ƙara godiya wa Kibla FM da suka kira ni na zo na yi wannan magana. Ni gaskiya ni ba malama ba ce, na ji ana ta ce min malama, ni ba malama ba ce. I feel mun zo wani zamani ne da akwai social media whereby you can interact with people all around the world. So I feel, okay, this is my chance, this is an opportunity for me to share my thoughts and what I feel about our society and how za mu iya gyarawa. Zan ba da shawara ne ga 'yan uwana maza mata. Don Allah don annabi, a wannan aure ibada ne dukkanmu, kuma ba wayonmu ba ne, Allah ne duka ya fiyarin ɗinmu, duk Allah ne ya haɗa mu har Allah ya sa za mu haifi 'ya'ya. Maza su yi haƙuri su riƙe matansu da daraja. The major problem da ake samu a auratayya yanzu shine rashin riƙe mata da daraja. Mace wannan mai buƙata ce, mai son ƙyale-ƙyale ne, provide for her, protect her. Mata ba sa son chatting ɗin nan da kuke wani masifa. Kaga miji ya zo gida ya ta chatting, ya ta chatting har dare, chat chat chat. Da wannan chat ɗin da ake ba za ka iya tashi cikin dare kai nafila ba, ba za ka iya tashi asuba ka je kai jam'i ba. Don Allah mu roki Allah. I know is not within our powers. Mu roki Allah ya ba mu iko mu gyara ɗabi'unmu, mu gyara halayenmu. Mazaje, ku ne sama da mu, ku ne manyan mu, za mu yi muku biyayya, amma dole ku ɗaukaka mu, dole ku karrama mu, ku taimaka mana wajen tarbiyyar 'ya'ya, ku taimaka mana tsakaninmu da 'yan uwanku da Allah. Duk wanda ka san mahaifiyarka, 'yan uwanka suna musgunawa matarka, don Allah don annabi ka ja layi, ka roki Allah ya baka iko ka riƙe gidanka, ka gyara wannan al'amura.
Sannan gare mu yan uwa mata, kada mu manta, idan na tuna wannan magana ina jin zafi a zuciyana, yadda malamai ke mana bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ya je ya ga wuta, ya ga mafi yawanci da ciki mata ne. Don Allah, don Annabi, mata mu yi haƙuri. Wato mu irin namu jarabawan kenan na wannan zamani. Allah ya kamu zamanin da zaki ga aure gare shi na ana manage ne. Most marriages were not are just existing. Ba wai kawai ana jin daɗin auren ba ne, haƙurin kenan. So mu yi haƙuri, irin namu jarabawan kenan na wannan zamanin. Mun samu, astaghfirullah, I'm not condemning what men are doing. Most men are trying, Allah saka muku da alkhairi, but zaka ga mata su suke fita nema saboda mazajen su sun karaya, mazajen su sun kasa. Mata, ku yi haƙuri, a yi wa mazaje biyayya, a yi haƙuri, a danna zafin kishi. Idan muka yi sallah, muka yi sujada, mu roki Allah ya cire mana zafin kishi, saboda shi zafin kishi masifa ne. Ba sai na faɗi abubuwan da suka faru a sanadiyar zafin kishi ba. Don Allah, don Annabi, mata mu riƙe mutuncin mu. Allah ya ba mu iko, kada mu manta mu masu tausayi ne, muke da raunin imani, muke mu ne muke da rauni. Mu roki Allah ya ƙarfafa mana imani, ya ƙarfafa mana tsoronsa. Mu riƙe, excuse me, mu riƙe ‘ya'yanmu. In masu fita ne, mu je inda za mu je, mu riƙe mutuncin mu, dawo gida. Allah ya ba mu iko, Allah albarkaci ‘ya'yanmu. Uwaye da ‘ya'yansu mata ba su gida, ma'ana sun fita, Allah shedan ya shige su, sun fita sun je suna zaman kansu. Ina taya ku addu'a, Allah ya sanyaya zuciyan ‘yan matan nan naku duk su dawo gida. Wanda kuma ‘ya'yansu aka sace, wanda ‘ya'yan suka ɓata, wanda dai duk dai wani masifa, ya Allah, ya Allah ya kawo muku dangana, Allah ya ba ku haƙuri, Allah ya ba mu mafita a dukkanin matsalolinmu, Allah ya ba mu iko mu gyara. Daga ƙarshe, Allah Ubangiji ya haɗa mu a aljanna firdausi, domin shi ne ni abin da ke babban abin da nake nema kenan, zuri'an mu gabaki ɗaya. Allah ya ba mu aljanna firdausi. Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan kuma a ajiya akwai Alhaji Mawiya da kuma iyalinsa daga Netherlands. Wai suna mika miki gaisuwa musamman from Netherlands, shi da iyalinsa, wai su suna da very proud of what you deliver today, amma Allah kiyaye ki.
Thank you very much. Amin ya Allah. Jazakumullah khairan. Na gode ne
Mun gode, Kibla. Assalamu alaikum, Hajiya. Awesome, wonderful, wonderful. Kun ji, brothers and sisters. Kun ji bayani. Kun ji wato wannan truth da na ce ya kamata a swallow, men and women. Na ce gaskiya ne da yake ya kamata kowa ya ade. Kowa ya hade. Ga sister kuma da take kan take ce miki wai ta gode, sunanta Zakiya Zaki, wai ta kuma ta gode. Na san Hajiya ta ji wannan kuma gaisuwan nan. Wato it is amazing wannan shiri on Kibla FM, domin kun ji direct talk. Ajiya ta je da mutane straight to the point, ta ajiye magana inda ya kamata ta ajiye, ta fada kuma fact. Maza da matan da suka text da waɗanda suka kira, kungan kowa ya relate to maganan da Hajiya ta zo ta fada akan Kibla FM. Akwai mutane da dama da suka nema su kira su kuma su yi wani tambayoyi, ba su samu sun shigo ba, amma insha Allah mun sake dawowa mu kawo Hajiya. In mun kawo ta, za ku samu more opportunities ku engage cikin questions. Da yake researcher ne, tana research, tana observe ababen da ke gudana, kuma ba ta duban shi kawai shi ta keep mute, no, tana speak up, tana encourage abin da ya kamata ta yi ta taimaka duka, tana play those roles. Sannan kuma tana da very giving, tana da very giving. Abin da ake yi na a lift mutane up, za ka sami Hajiya Fatima Musa Magaji tana play a role, very inspiring. Ka gan in yara ne da suke need help, Hajiya tana there to give a helping hand. In wasu ne da yake suna need a boost us up with some encouraging words, Hajiya tana wurin nan ta ba su wannan support na. Just amazing. Kuma Kibla FM, wanda kuka kama wannan shiri late, kun yi ku log on kan website mu, www.kiblafm.com, kun samu sauran programin nan. Sannan kuma ku share with your loved ones, ku ga musu su they need to listen, su ji domin su kuma su benefit, su passing shi kuma over domin other people kuma su benefit. Kuma Kibla FM mun sake muku wannan details da za mu zo da Hajiya back, mun sake muku wannan details na shi yasa ku keep your eye on our website kiblafm.com, sannan kuma kan Facebook page na Kibla FM. Amazing. Just touch. Hajiya ta zo muna da good news. Good news, ba good news da ya kai gaskiya. Babu good news da yake ya kai gaskiya. Shi ta kawo muna. We so proud of Hajiya da kuma familinta. Muna fata Allah ya kiyaye su kuma ya kara ba ta ƙarfi ta continue wannan wonderful wato job, shine wanda yake tana boost other people, not all about herself, but for no mutanen da yake they need to hear the truth kuma su learn. Tana encouraging su in so many ways. Just amazing. Kibla FM muna mata godiya, muna roƙon Allah ya protecting ta da kuma iyali nasa baki ɗaya da mijinta da ‘ya'yanta duka da yake ta inspire kuma ta kuma show concern. That is the beautiful part of it. Domin wani ne da yake tana son ta give back, tana so mutane to go up with her together. Wani abu ne da yake yana da very inspiring. Duniya gaba dai wanda suka saulara sun send kudos and salute to wannan delivering nan. Mun aje wannan shirya nan, mun zo mu shirya the next discussion, both side mazan da kuma Hajiya ta sake dawowa insha Allah ta zo ta engage further on this topic. Warning shot kenan, yanzu aka buɗe discussion, yanzu aka buɗe, akwai so much more to come. Ku log on kan kiblafm.com, website mu kenan, www.kiblafm.com. Akwai resources. Sa'an wanda kuka kama wannan shiri late, kun samu full discussion, maganan da Hajiya ta zo ta kawo na from A to Z, za ku same shi on kiblafm.com. Until our next presentation, na ma dukkan ku sallama na mutane janna, na ce assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.